Da na ce miki na fita.
Kuma za ka fita baka bani amsan da na tambaye ka ba.
Umma, ai na riga na miki sallama tun ɗazu, na ce da ke zan fita.
Na maganar Zainab.
Umma, ai ta magana ɗaya. Ni ina ganin kamar ba wata amsa kuma da ta wuce wadda na riga na bayar.
Ali, ka dinga zama kenan ba aure?
Umma, ba wai magana in zauna ba ni da aure ba ce. Ai zan yi aure insha Allah. Kuma yanzu haka ina ta ɗan fafutuka, kuma na gaya miki ni ma ɗin gaskiya akwai wadda nake so. In Allah ya dai idan komai kan kama, ina ganin da ita za a yi maganar auren. Ni dai hankali na zai fi kwanciya nan. Haka nake gani gaskiya. Saboda 'yan tsare-tsare, kin san kowa da irin abin da yake so da kuma irin abin da ba ya so. To wannan dai shine ni tunanina.
To ko tarbiyyar nata ne bai maka ba? A zaman ka da yarinyar nan a gidan nan, akwai wani abu da ta yi ba daidai ba kaga bai maka daidai ba ne? Ko kana da wani tantama tsakaninka da ita ne? Na ga wannan yarinya ai ƴar uwarka ce.
Ni ba zan kalubalance ta dangane da rashin tarbiyya ba, magana ta gaskiya. Ba kuma taɓa yin wani laifi da zan iya cewa wai na kalle ta da shi ba. To amma ni abin da kawai nake magana shine, kin san dai wannan al'amari, zaman aure ba wai zama ne na iya yau kawai ba. Kin san abin nan abu ne za a ci gaba da zama na dindindin. To kin ga akwai buƙatar a ce an samu fahimtar juna kuma irin jini ya haɗu. To ni shi sa kawai nake ganin da an bar maganar nan dai ta zaman ta a matsayin ta na 'yar uwata, ba wani abu da zai canja. Ni kuma dai a bani dama in je in lalubi inda dai nake ganin ya fi dacewa in je in nema.
Ali, saboda kai fa na dawo da ita gidan nan, saboda ku fahimci junanku.
Gaskiya ban fahimta ba. A wannan duk ta yi zaman ta ba wani abu ba ne, ai ta 'yar uwa ce, ko da ni ko ba ni dama ai za ta zauna a gidan nan. Ni dai kawai dai gaskiya a dai yi haƙuri dai a ɗagan ƙafa. A dai banda dai in ɗan lalubi dai wadda nake ganin ta fi dacewa ɗin da ni.
Wani kar ka manta ƙanwanka ce fa.
Abin ne dai gaskiya sai da zan fita, wata 'yar fafutuka nake yi ne saboda akwai ɗan wani aiki da nake neman Allah ya tabbatar da shi.
To Allah ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya tsare.
Na gode.
Da lafiya. To ko tarbiyyar nata ne bai mishi ba. To, wani ko yarinya ta kwanta min. Shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Au.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, kina kicin kenan.
Wallahi ina nan. Ya na ganki haka?
Wallahi Zuwaira, damuwa ce da ni. Dan gida ba ma su san zan biyo ta nan ba.
Anty Zee, akwai wani abu ne? Ni fa ƴar uwarki ce fa, ki manta. Idan da wani abu ki gaya min mana. Kin ga yadda fuskan ki yake kuwa?
Haka ne. Da na yi tunanin in faɗa wa ƙawayena, to kuma sai na ga bari in ƙyale kada in faɗa musu kuma su kalle ni da wata manufa. Wallahi Zuwaira, ban taɓa ganin ƙiyayya ƙiri-ƙiri ba irin yau.
Ƙiyayya kuma? Wane irin ƙiyayya kuma?
Ɗazun nan na ji Umma da Yaya Ali suna magana. Bayan da bata nuna masa maganar auren mu nan ya tsaya a yi ta ba. Amma sam ya ƙi fahimtar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ƙi ya saurare ta, sai yana nuna mata cewa akwai wacce yake so daban ba ni ba. Abin ya yi matuƙar ɓata min rai wallahi.
Amma Anty Zee, anya baki canza hali ba tunda kika je gidan nan, kina musu biyayya kuwa yadda ya kamata?
Yanda kika san ni ina nan a haka, ban canza ba. In ma na canza kuma ɗabi'u masu kyau na ƙara koyowa nake yi. Kawai dai abin da na fahimta baya son auren mu ne. Amma wallahi bana yin wani mugun hali.
Allah sarki ƴar uwata, ki yi haƙuri kin ji? Kawai ki ƙaddara a ranki cewa haka Allah ya so. Kawai sai mu ci gaba da yin addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma dan Allah dan Annabi ki daina damuwa saboda gabaki ɗaya fuskar ki ta riga da ta nuna cewa kina cikin wani yanayi.
Shikenan, babu damuwa. Insha Allahu zan yi haka ɗin.
Ki yi haƙuri kin ji?
Ina Umma?
Ke fa kin fi kowa sanin halin Umma. Ke ma kin san ba za ki taɓa samun ta a wannan lokacin ba, ta fita.
To ki ce ina gaishe da ita idan ta dawo. Bari in zo in tafi.
Za su. A'a, ki tsaya dai, na gama girki kenan in zubo mana.
Ai baki sani ba, su Umma ba su san na zo nan ba. Kawai ki bari in tafi, in ya so kawai Umma ta dawo ki ce ina gaishe ta.
Shi kenan, sai an jima, ki gaishe da su Umma.
Na ce ba, wai gidan Fulani. Lamarin yaran nan fa kin san gabaki ɗaya tattarawa ne. Na ɗora miki nauyi ni yanzu na kashe kunnuwa ne dama kawai in ji me ya faru ko a ina aka ɗauko ya kai bakin maganar hayan.
Ai malam jira nake ka zauna don in gaya maka. Fitowa ya zai tafi ma na tare shi. Na ce me ake ciki magana da na yi maka baka gaya mun. Ya ce mun wai ai shi kai malam zancen dai ga zance ga magana yarinya dai ai ƴar uwarsa ce tunda ai nan gidansu ne. Sai na ce kar ka manta fa saboda ita na ɗauko, saboda kai na ɗauko ta na kawo ta gidan nan don ku fahimci juna. Ya ce wai a'a shi bai fahimci juna da ita ba, shi dai yana neman wata ne, yana neman wani zaɓi ne, masa addu'a. Kai malam har na gaji ma da tsayuwa.
To,
Inda yake shiga ba nan yake fita ba. Nace to in dai baka son ta ne sai ka faɗa mu, wai ba haka ba ne. To ni abu malam ya dame ni, ya danga zama kenan ba aure.
to, kin iya ƙoƙarin ki. Kin san wato su wannan yaran in za ki fahimce su har abada kai inda kake kallo kake hange su ba sa hangen wannan. Shi yasa ake kada wannan tausawa aka ce abin da bai hango yaro ko ya kan tudun dala ba zai gano ba. A Hausa ce. To su inda hankalinsu yake daban. Mu kuma iyaye kullum burinmu mu ɗora su akan saiti a yi abin da babu da na sani. Idan kina gane musu hanya mai ɓullewa ɗoɗar, to su kuma iyayen hankalin ba su suke kallo ba. Akwai sha'awa-sha'awa, ita dama zuciya dama ta wannan yaran haka take. Kaman kayan sawa ne, ka kalli wancan, ga wani ya sa wando mai ɗama mai kace haka ma matan haka suke, amma ban da wani abun ban da wannan saboda Allah ya wata sa ina cewa mutum nawa suke kai mata abin da cewa suna so.
To malam akwai wani zaɓin da ya wuce mu iyayensa da muka mishi?
Ta ba sa gana ka su.
To yana ganin cutar da shi kenan za mu yi. Yarinya mai hankali mai natsuwa, kuma saboda shi na dawo da ita gidan nan.
To kin ga dai dama ba a kuwa dama gaba ki zama ɗaya. Yanzu mu Allah mutuwa ai sai ƙara gode Allah. Mu sai ƙara gode wa Allah. Mu dai in aka ce wance ce ita ce, aka ce wane ne ba musu. To amma sai in ka fi yaro to kuma halin fa ai ba kai ba ne ba. Kuma ita dama rayuwa shi dai da in dai ka haife shi ba kai ka halicce shi ba. Sai yawa iya gwargwado na abin da kake buƙata yayi za ka nuna masa in yayi ya more, in bai ba kuma to ruwansa. Amma albishiri
To ai malam na ga yarinyar nan da ba wata matsala ne a wajenta ko?
babu, babu.
Me ya matsalanta?
Yanzu ƙyalen da shi.
To shi ke.
Ai ni ma dan uwa sai namiji. Na san inda zan kullu masa.
Ai ni mutumin nan wani sabon labari ne.
Eh.
Wai da gaske ne ko?
Na me?
Ni kishin kishin nake ji, to ka san tsegumin abokai. Nace sai dai na tabbatar daga bakin ka.
Eh.
Wai aure na zana magana.
Osama bin Laden. To me a ciki?
Lallai au ka ce ta tabbata.
Gaske ne mana. Kware kuwa. Ka ce kai ma kana da labari an ji ni ina zuwa gurin Raliya. Kawai.
Gaskiya ne. To ai abin da nake kokonto wai da gaske Raliya ce?
Yarinya yar fara kyakkyawa, faran mace alkyabban mata.
Gaskiya ne. To amma fa ni Ali abin da nake ji ba iya farin bayan farin kuma a duba farin hali.
A'a. Kaga malam, abin nan fa ba zai yi ba fa. Dukan nan ba zai min yawa ba. To ta yin sakwai tana cewa fireja biyu ga talaka. Ta ce mai kuɗi kai in kana da kuɗin ka dan ka auri mummuna baka da damuwa da kuɗin ka aljihunka.
Eh.
Ta ce amma talaka ije ya faskare isai da tumaturi ya je ya gama wahala kuma idan gida ya zo iske fuskan mata ta kamar biri. Ta ce fireja biyu ga talaka.
A tarɓi
A ba zai yi ba. Ni ma na fi son aje kyakkyawa da na zo ni ma in ga abata ko ba ka ba.
Lallai dai ka fi so kana dawa gida ka ga wasai. Yawa gaskiya ne.
Ko a aljanna alqur'ani gaya mana aiki abubuwan da za mu tarar da mata. Matan nan da ba ababa so ba ne a riƙa bayanin alqur'ani.
To banda abinka na aljanna hurin ini baka ce nan kuma hurin duniya za ta komi.
To idan ba wurin ne bace, amma dai ni ma ina da buƙatar ga dan kyakkyawa a gidan ko?
Kai dai akan farar mace. To Allah ya tabbatar.
Ai abin ma da ya dan ba mu tsaiko, matsalar da na samu a gida ne wai hakurin wai sai an bani wata yarwata na aura.
Banda abinka ai hakan shine daidai. Ga gida kana da yaƙini akan ta da tarbiyyar ta baka da tararrabi akan ta, ya za ka yi tunanin fita a waje kuma?
A'a, ba zai yi ba, abin nan kashe kala ta an zaɓi irin wanda nake so, magana ta gaskiya.
Wato kai ba za ka yarda a zaɓa ba. Fata alkhairi za mu ci gaba.
Yawwa, haka dai shine abin buƙata.
Gara in kuna motsawar ni kaina ina ɗan wani shiri to amma sai na ga taka ta kyau tukunna ta nuna sai in biyo baya.
A to. A insha Allah ta nuna, kai dai bari. Bari ka gani in ka raliya Alaji, ka zo ka gama ta ka ga yadda ake.
Allah galleliya.
A kai yawa. Ai sai ka je ka ci girkin amarya insha Allah.
A ƙwarai kuwa ai da mu za a sha shagalin biki.
Insha Allah ka kusa ka ci girkin amarya insha Allah Usama.
Mu ne 'yan gaba gaba. Allah ya kai mu lokacin.
Ba na abu. Allah ya mana dace. Bari in karasa.
To ba damuwa. Eh sai mun yi magana.
Shikenan sai ma godiya nake Usama.
A gaida Raliya in an je.
Ba matsala.
Eh kafin in zo ni ba.
Eh, ba matsala.
Zainabu, ki yi haƙuri. Komai na Allah ne. Na yi iyakacin ƙoƙarina in ga ya fahimce ni, amma ya gagara.
Kada ki damu Umma, ki daina damun kanki. Mu yi addu'a Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Ɗazu na ji kina gaya masa cewa ya mai da hankali akan maganar aurenmu, to na ga shi kuma yana nunawa kamar ra'ayinsa yana kan wata. Kawai mu yi masa addu'a Umma, ya ƙyale wannan magana.
Ya aka yi kika san muna magana?
Na zo fitowa ne na ji ku, ni kuma sai na gagara ƙarasowa. Bayan kun gama kin shiga ɗaki shi ya fita shine na fito.
Allah sarki. Zainabu, ni dai hankalina ya fi kwantawa da ya aure ki. Duk abin da zai so ya kai na iyayensa ne? Mu fa iyayensa ne, ba za mu zaɓa masa abin da zai cutar da shi ba.
Ba kowane lokaci ba ne zaɓinmu yake zame mana alkhairi Umma. Mu yi addu'a wataƙila zaɓin nasa sai ki ga ya fi wannan zama alkhairi. Allah ya sa ta gari ce, ni ma Allah ya kawo min mafi alkhairi.
Zainabu, ko dama ke ma ba kya son sa ne kawai dole muke miki.
Ina son sa wallahi Umma, ina son sa. Duk duniya babu wanda nake so kamar ya Ali. Kawai na ga hankalinsa baya kaina ne na zaɓi na yi haƙuri. Kuma ina so ku min addu'a a matsayin ku na iyaye.
To, shikenan Zainab. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar su ta ango. Amarya ta Raliya. Alhamdulillah. To a buɗe ma fuska mana. To ba na riga na siya na biya ba. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira. Ral wai wai ral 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 ralili raliya. Ka Allah na gode maka. Kin gani Allah ya tabbatar. Ana za a yi ba za a yi ba, ana ta cewa a ce wannan a ce da nai kunnan wai shegu na toshe a kullum za a yi min asara. A ce wannan ban angwance da ita ba ai na shiga gari. Eh? Masha Allah. Duk da dai na ce ki zo mu je a yi sallan nan. Mu ɗan yi ƴan nafilan nan da aka saba ta al'ada. Ni kin ga gashi na je na yi, ke kin kasa tasowa.
Wallahi na gaji duka jikina ciwo yake yi. Tun da dai na yi farillan nan nafilan a bari sai gobe.
Allah sarki, to ba komai. Na yi miki ne. Allah ya haɗa mu aladan gaba ɗaya.
Amin.
Lafiya dai?
Yawwa, jikina duk ya rarake.
Ayya. Na zaton ma kafin na dawo daga sallan nan zan tarar kin ɗan ci abin da na zo da shi, ana ta kunya ta amarci ko?
Ni da nake so in ci abinci mai nauyi, wannan fa biredi ne.
Lillahi, amma dai fa kin burge ni. Wato ba magana kunya tunda da ya riga an gwance. Ba bai da bai kawai. Ga biredin dai kam. A'a, ga su haɗa ga su ne. Ga lemu. Ga kuma ga kaza. Ga kaza a nan.
Kaza ne a nan?
Eh mana.
Kaza ce a nan?
Eh mana.
Bana da tafi zanganta katuwar daro.
To ban da abin Raliya, kin fa san wa kika aura. Ba kowa daidai ƙarfinsa zai ba. Wani ya ƙoƙari auren nan da ya zo haka abu jajan.
Gaskiya ne.
Eh, to tunda na lura ita kika kuma da hankali a kai. Bari in ɗan je in samu miki ɗan farantin da za a ɗan ɗora a kai sai mu ɗan tattauna. Yawwa. Insha Allah. Assalamu alaikum. Yawwa. Allah to ga faranti.
Hello?
Subhanallah. Raliya, ko dai ba wannan na siya suka bani ba ne.
Menene shi ne mana?
Ya zan ganta buɗe buɗe ba komai a ciki sai kashi ƙwaya ɗaya.
Na cinye duka.
Kin cinye?
Wannan ƙashi ɗaya ma da kake gani, dama jira nake gida in tambaye ka ya aka yi shi yake taunuwa.
Raliya?
Oh?
Daga ɗauko faranti sai zo tare gaba ɗaya ba kaza?
To ba ka so ma. An ka so ma.
Raliya, daga in je in ɗauko faranti ke kaɗai kin yi buɗe buɗe da kaza?
Ga wannan ƙashin ka ci.
Raliya? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ga mun da
Sai takarda sai kashi ɗaya?
yau ba dama jiran ka nake na rasa a duk ƙasusuwan nan shi kaɗai ne ita ruwa. Duk na tane sun haɗe. Biredin nan ma yanzu shi ma cinyewa zan yi don ban ƙoshi ba wallahi. Na ma na ɗan ma na jiran. Baban su nan an jima zan tada shi. Kai ba wannan abu ba ne.
Da Allah da gaske da Allah kika ci.
Wai koko dai ka kawo min ne in yi filo da shi. Ba ka kawo min cinye ba nan.
Ina nan. Ni da ma da na ga ko dai sun tila min kabeji ne ko takarda.
Kabeji ma.
Fuka-fukan guda biyu sun cika?
Hap.
Cinyoyi?
Cinyoyi zuku zuku.
Kirji? Har zabutunta duka bari duk suna ciki.
Ina gaya kaga ƙirjin su ko kai kai. Sun baka lafiyayyen kaza.
Kuma dai yanzu ke ɗin nan yadda kike nan duk kin cinye?
Na ga wannan ɗin ma. Ba buƙata kake yi ba. A kaza ba na iya barin komai gashin ta ma dole ne sai an fige.
Bari mu mai da farantin.
To za mu ci biredin. Lemun da na shanye, wai za mu ci biredin ma cinyewa za mu.
Yau.
Ya zuwa.
Baba, dama zan koma gida ne.
Gida ne zai.
Zan koma gida.
Me ya faru?
Ba komai. Kawai dai ina ga idan na koma gida ne zan fi samun nutsuwa.
Ban fahimce ki ba haka wallahi. Ana zaune lafiya kuma ki za ki gidan kuma ni ba san da tafiya take ba. Zainabu, idan wani ya miki da gidan nan ko ni ko wani daban ko wace ki ko wane ne ki gaya min gaskiya.
Ba ku taɓa ɓata min rai ba, baba. Babu kuma wanda na yi faɗa da shi. Kawai na zaɓi in koma gida ne saboda hankalina zai fi kwance.
To, Zainabu, zance na gaskiya ba wai zai miki a gaban ki ba. Zance na gaskiya Zainabu, ba abin da zan ɓoye miki. Ina baki haƙuri. Dalilin da ke gidan nan ke ma kin san manufa. Tun da Allah ya kaddara haka ba, mu dai ki mana uzuri. Babu abin da ban yi ba akan yaron nan. Abin da ya kawo ki zama a gidan nan, makasudinsa gashi bai yi ba. Kuma mutum in ka haife shi a yau, ba kai suka ce komai kake so sai ya maka ba. To amma ni yanzu abin da ki baki haƙuri zai yadda aka yi zaman lafiya kika zauna a nan gidan, ki haƙura ko ba wannan ba abin da ya canza.
Baba, dama ina so idan na koma gida sai in ci gaba da karatuna na zama likita. So nake in ƙarasa karatuna kawai.
To Zainabu, da nan da can ai ina jin a nan ma za ki samu sakewa ki yi karatun ki ci kwanciyar hankali Zainabu. Zai yi a nan ma ba sai kin ƙwace ba. Ki haƙuri. Kin san gatan da kika mun? Ƴar uwar ita ƴar uwata. Ai a ce wannan abu ya faru dalilinsa kin bar nan gidan. Ai kuma sai in ji kunya.
Shikenan baba, zan yi biyayya insha Allah. Duk abin da kuka ce haka za a yi.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amarsa amarsu, amarya ta Raliya.
Na.
Allah mun gode maka. Haka wai gashi har an kwana ɗaya.
Wallahi.
Abin nan ana ta ganin zai yiwu ba zai yiwu ba zai yiwu ba zai yiwu ba gashi dai. Allah dai ya tabbatar.
Haka rayuwa take.
Gaskiya ne.
Ka san ma mene damuwa na?
Cikin faɗa.
Haba mana Aliyu, ta yaya za a ce a kawo maka amarya jijiya kuma wai shi kenan yau ɗin nan kana ji sai ka fita sai ka fita, ina rasa me za ka je ka ɗauka a waje.
Kai Raliya kenan. To ai banda abinki wannan ai ba na abu ne. Ina so ki fahimci wani abu. Kin ga dai na ɗaya. Kina da ƴan uwa. Kina da iyaye. Kina da ƙawaye da sauran abokan arziki. Yau kwanan ki ɗaya a gidan miji. Ai na san ƴan uwan nan da iyaye za su so a ce su ma sun zo sun ga lafiyar su jiya kika kwana. To kuma a ce na zauna ne baƙe-baƙe a cikin gida su tarar da ni saƙe-saƙe ko a ɗaka ko a falo ko a tsakar gida, ai ba za su samu sakewa ba. Kin ga ba za ku ɗan samu damar da za ku ɗan yi taɗi ku ɗan yi hira ku ta nishaɗi da ƴan uwantaka ba, ko ba haka ba? To aƙalla idan na fita kin ga na baki dama idan ƴan uwanki sun zo za ku ɗan sha hirar ku ku ɗan abun nan na gashi nan, ko ba haka ba? Ni ma na je na dawo inda gashi nan ni ma in shiga cikin abokaina su gani dan na san daga jiya zuwa yau na san na ƙara haske. Eh?
Hancin ka sai walƙiya yake.
Shi na ya ƙara girma. Kin ga ai an ci nasara ko ba haka ba? To aƙalla ni ma in ɗan fitan na je na dawo kuma lokacin kin ga kin samu nutsuwa an ɗan min ɗan girki a ɗan mulmula min ko tuwo ne yawwa ko a ɗan min ƴar sharba dafa dukan nan mai ɗan ganye-ganyen nan ni ma dai in fara cin girkin amarya. Kin ga ai zan samu nutsuwa.
Ya gaji?
Eh, girki mana.
Girki kuma. To, Aliyu, gaskiya ba wani girkin nan da zan yi. Abadan Allah dan Annabi. Daga zuwa na jiji sai ki fara wani magana, ni gaskiya ni ba fa na taho fa in girki da wuri ba ne gaskiya. Yawwa.
Me yasa ba za ki girki ba? Daga duk ga kayan abu nan an zo da su ga su a ɗakin girkin ki an zo miki da abubuwa. Ai in kika girkin ai da daɗi.
Ni fa ka gani fa. Ka ga dai zamanin da mata ake kawowa gidan mace, in aka kawo su sai su yi wata 3 ba su ɗora ko ruwan zafi ba. Komai daga gidan mazajensu ake kawo musu. To kuma shikenan dan baka so kuma dan murmure in kifa kuma daga zuwa ka ci wani girki.
Eh, gaskiya kuma fa haka ne.
Haka ne gaskiya matan da haka ake to amma kuma banda abinki yanzu Raliya ai zamanin ya canja. Yanzu ba ga mu a nan muke iyayen suna nesa. To akalla in kika dan girkin dai dan ci dai in ji dai ni ma dai na zama ango ni ma yin girki ne ina son ga an yi abinci a gida na ci.
Ni ba gaskiya zamanin nan na da za a maimaita mu. Ko ba haka ba ne?
To shikenan
Baji.
shikenan ba matsala.
Aliyu na ce kazan ji yi daɗi wallahi.
Allah ai ke kika murmushe ta ni da ban taɓa ba kin ga ina zan sani.
Au na fa manta ko kashin baka lasa ba?
Wani kashi ƙwaya ɗaya ban yi abin nan fa na dai tana dai tashin ƙanshi.
Kai a cikin shiri wallahi.
Ne mamaki na zaci fa aljanu ne suka cinye abin nan.
Wallahi ni ne na cinye shi tsaf kuma yi daɗi.
Illa Allah ya miki baiwaci. Ai kaza guda.
Wallahi.
Allah sarki.
Eh, to amma ka san menene?
Kin faɗa.
Ina son ka fita a guda uku.
Eh kaza uku.
Yi guda uku mana.
Eh gaskiya ko da ke ba ko salwa aka samu za ta ciwu.
Menene kuma Salwa?
Aka samu salwa tunda su ba girma gare su ba guda uku. Za ki iya tumur shi sa dare.
Ha? A'a. Kaji ba masu amsa sunansu kaji ba. Tika tikan kaji ba wani daɗewa zai ba ma. Wannan ƙwara ukun guda nawa me na ci da shi dududu fa a wannan wunin daren na cinye guda uku.
Dai shi kenan dai ba komai dai. Da dai an girkin dai da zan ji daɗi amma dai zan gaje zan iya ƙoƙari na insha Allah abin da yasa to bari dai duk abin da ya samu dai za a yi ƙoƙarin Allah ya yarda.
Da lemun kwali.
Na dai so a ce dai an yi abincin amma tunda ba a yi ba dai tunda ba za a yi ba ba komai. Ba matsala.
Ya ka dawo.
To shi kenan sai na dawo ɗin. To assalamu alaikum. Sai na dawo amarya.
Kar ka manta fa da kajin.
Eh to.
Inda hali ma guda biyar. In saka a firjin ta ci. Wani gari. Ko cikin ɗin nan bai shiga a cikin shekara ɗaya. Sabon kaza in ci. In ƙara ƙiba.
Umma. Ashe a bayan na baki.
Kai, ina ka fito haka?
Ina kwana.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Hamma na ga kake yi.
Ita hamma ai ɗayan uku ce. Ko dai kin ga dai gajiya na saka hamma. Ko bacci. Ko yunwa. To ni duka uku ma zan iya cewa suna damuna. Amma dai abin da ya fi ɗaga hankali yanzu gaskiya yunwa ce sosai ina jin ta.
Ali, kai fa ango ne fa. Haka ba za ka kasa shiga da kaji ba. A ce wai kana jin yunwa da safen nan?
To umma ai kaji na ga ai da daddare ne ko? Kuma yanzu ai kin ga an kwana ɗaya kuma ƙoshin jiya ai ba hana yunwa yau. Ko me ka ci ciki an ce shi ba amana gare shi ba. In ka ci da daddare in za ka ci garin nan in safiya ta yi sai ka sake jin kana jin wata yunwa.
Ali, duk amaryan arziki ai ba za ta cinye kaza ba. Dole ta rage maka wanda za ka ci da safe.
Eh gaskiya dai kam haka ya kamata. Eh kuma dai da ake san abubuwan ne. Aka ce an yi aure a gida za ka tara an yi baƙi an yi waye an dai cinye ta dai gaba ɗaya dai ban samu komai ba gaskiya.
Kajin
Kin san tun da aka gama harkar bikin nan ni tun da ba kuɗi gare ni ba gaba ɗaya ba ni da komai. To yaso nake in ɗan mata ɗan guzurin ita ma ɗan abincin da za ta ci yanzu na koma gida.
a baka ka ci, ka kuma kai mata.
Eh to zan samu in ci ita ma in ɗan mata guzurin ta mata da shi.
Ali, ni wannan auren ba san sa nake yi ba. Ya zama dole ne kawai na haƙura.
To ku dai mana addu'a in dai zan samu abincin dai in ɗan shiga cikin ɗan zan huta sai a sai in tafi mata da shi.
Allah ya kyauta.
Za a samu kenan.
Eh to, na zuba maka sai in baka wanda za ka yi guzuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sanda zuwa.
Yawwa Zainab, lafiya ƙalau.
Na kwana. An tashi lafiya?
Lafiya ya gida.
Lafiya lau.
Ya mutan gidan.
Lafiya ƙalau.
Ya kuma gajiyar sha'anin biki.
Alhamdulillah.
To Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya lafiya.
Amin ya Allah.
Mutan gidan lafiya ƙalau ko?
Lafiyar salam.
Masha Allah. Kamar baki shaida ni ba ko?
To tuna mun.
Yanzu kina nufin baki san Usama ba, abokin Aliyu?
To ai kai ne da wani abu. Ta ya za a yi in manta ka? Ai kai ma ka san ko da an ɗau tsawon lokaci ban ganka ba dole zan tuna fuskar ka saboda yadda kake da shi.
Yawwa, na dai yi mamaki dama a ce kamar ke tun baki ce baki shaida ni ba. Ya yi kyau, to da fatan duk kuna lafiya.
Lafiya lau.
Yawwa, to Zainab dama abin da ke tafe da ni, da Allah zuwa nai in samu wani kuma sai na sa'a ma ke kika fito, da Allah gidan Aliyu nake so a kwatanta mu.
A'a. Baka san gidansa ba ne?
Wallahi ban sani ba.
Kana nufin baka ma je bikinsa ba kenan?
Ban samu dama ba wallahi.
Amma da mamaki a ce yanda kake da ya Ali baka je bikinsa ba? To ko dai wani abu ne a tsakaninka da shi ko wanda mu ba mu san shi ba.
A'a ba dai, duk ba wannan wallahi. Kawai kin san yanayi na rayuwa. Lokacin duk da ni aka shirye-shiryen komai. Bikin ya zo gab kuma yanayi na aiki mai gidana sai ya tura ni wani al'amari. Gashi kuma wasu baƙinsa ne na musamman. Tafiyar sai ta ɗan yi tsayi. Na yi iya ƙoƙari na ma don in kubce in riski bikin amma abin ya faskara. To yanzu kin ga da kunya in na kira shi ma ban san me zan ce masa ba. Shi yasa na ce kawai abin da ya kamata in zo a kwatanta min gida in je in same shi face to face. Na san insha Allah zai fahimce ni.
To yanzu ni kwatanta ma gidan zan yi ko rubuta maka zan yi?
Eh, ai kar ma in wahala ke gun neman kayan rubutu, kawai ki kwatanta min ɗin. Zan riƙe insha Allah.
Ok, to ka san ƙofar na isa?
Ok, eh na sani, na sani.
To, in ka je ƙofar na isa ka shiga ƙofar layi ɗaya biyu na uku nan ne layin gidansa, zaka ga wani babban layi ne. To in ka je kowa ka tambaya zai gaya maka ko in ce zai nuna maka gidansa saboda ka san shi mu'amalarsa da mutane.
A ƙwarai kuwa ai.
Ba wuya har an saba da shi a area tas, kana tambaya za a kai ka. Duk inda ya je ba wahala an saba, to har sun san shi 'yan area wajen.
Duk na san haka. Allah sarki, ba damuwa. Bari in ƙoƙarin zuwa.
To shi ba matsala.
A gaida mutan gidan ko?
Aha, mun gode fa, mun gode sosai.
To ma na gode ni ma. A gaishe su.
Aha, da.
Masha Allah. Yarinya ta girma. Assalamu alaikum.
Ah!
Ai, can nake ta gudun bishiwa.
Usama bin Laden.
Ango, ango, ango.
Usama bin Laden.
Ango, ka sha ƙanshi.
Yawa gari?
Wallahi tallahi, ka gani baka tata.
Ai shine.
Ai nan nake ta dibi-dibi da wani layi ne can. Sai kuma dai da yake an ce min layin yana da ɗan faɗi sai na biyo nan, to na ga wasu 'yan gidaje ina ta zaton su ne, ashe kawai sai na hango ka.
Muna nan a nan makalabi. Da dai na yi fushi gaskiya. A ce Usama duk yanda muke da kai na yi aure baka zo ba. Ai kaga zan tsammanci abin wani iri daban. Ana ta cigiyar ka ƴan uwana ta tambaya ina Usama ina Usama sai in rasa amsar da zan ba su.
Gaskiya ayi haƙuri, ni kaina na san ban kyauta ba, amma kai kanka ka san in dai lafiya lafiya ba a yadda za a yi a bikin nan ba ni.
Gaskiya ne.
Wallahi uzuri ne ya sha kaina, shi yasa nace ma bari in baka mamaki sai dai ka ganni bagatata.
Gaskiya ne kai dabara dan da ka kira ni a waya gaskiya ba zan ɗauka ba. Wato irin abin nan kai mun dama an gaya ma an ce shi ango ba a bashi uzuri lokacin aure. Da ya tambaye ka ya gaya maka ya ce daura auren sa kace kana da uzuri to sai kullace ka are.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Amma aka gama yana cikin walwala da nishadi an ka uzuri za a karɓa.
Yawwa,
To alhamdulillah ka zo ana cikin harka amarci ya kamata mu je ka ga leliyar amaryata.
ya kamata da gaskiya. A amarya ta gyara miji shar da kai.
A to ya kamata gaskiya. Ai bari mu shiga.
Yawwa.
Sama abin nan. Ah, Usama bin Laden.
Ango, ango, ango.
Assalamu alaikum. Shigo shigo Usama.
Assalamu alaikum.
A'a, da wa kuwa kabira. Usama bin Laden. Yau za ga amarya.
Yau ga ni ga ango.
Shigo shigo.
Yau dai ga ni a gidan amarya.
Eh, yau bari in kwala mata kira ta fito. Ka san an zo gidan mutum bai san da zuwan ka ba, ko ba haka ba? Eh, a dan kwala mata kira wataƙila ba a san halin da ke ciki ba.
Kai dai har yanzu baka canza ba. Kai da gidanka kuma me na sallama?
Usama banda abin ka a gidanta ne, ko ba haka ba? Duk inda ka kai da tara kuɗi ka gina gida, in ka auro mata, cewa za a yi yanzu gidan Raliya, ka san suna aure ta gidan Raliya.
Masha Allah, gaskiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Raliya. Assalamu alaikum. Raliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, lafiya? Aliyu nan ba gidanka ne. Kai bako ne a gidan nan? Ina bacci. Muga, kwance nake ne? Bacci nake? A'a tunani nake abu Aliyu. Aliyu ka cuce ni wallahi. Wallahi Aliyu ka cuce ni. Ka zo kai ta kwala min sallama, kai ta kwal ko in ce ihu ma kake min. Kana ta ihu yanzu kai na mun ciwo. Haba Aliyu. Haba.
Ka santa da wasa wasa take fa, wannan wasa ne fa. Eh, wasa ne ai.
Aliyu, wai me kake kullawa ne? Ta ya za a yi in banda ka maida ni mahaukaciya ina magana kuma ka dinga cewa wai wasa nake yi?
Kin san Osama ne ai muke tare da shi, ya zo dama da yake lokacin da aka yi biki baya nan. To shine ya zo ya ganki.
An sai za ta shaida fuskar amarya amarya.
Ba Usama ba ko sandalo ne wannan matsalar kuci ba abin da ya shafe ni da wannan.
Osama, kar ka damu ba, kar ka damu.
Ok, ai shi kenan kawai.
Ina ba wasa gare ta sosai, wasan ta da yawa.
Ai dama sai da nishaɗi.
Sai ta wuni tana wasa.
Allah.
Wani ko haka take.
Eh, lalle ya tabbata ni mahaukaciya ce. Kwarai. Eh, ya tabbata ni ma in wuni ina ma wasa. Kuma alhalin ma masifa nake yi kaga biyat. Eh, la ilaha illallah Muhammad. Aliyu, Aliyu. Zan gamu da kai.
Girki ai sai da nishaɗi na amarya dama ai ni zuwa ne in ci girkin amarya a gaisa a zumunci.
Kai.
In ci girki ba.
Kaga zance na fito. Ni dai na sani Aliyu. Ni dai na sani. Aiken da na yi maka nan ka je ka zauna ka daɗe Aliyu zama ka yi wato kana ba abokananka labarin cewa abincin amarya abincin ci ne shi ne ya biyo ka zakaɗai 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 hakan nan dai wannan sandalan ba zai biyo ka ba. Girki ka zo ka ci ko? To ka zo ka ci girki. Ni ka daina kifta min ido. Ka daina kai ka san ni sarai ka daina kifta min ido na me? Na me kai ka fita ne ma bare shi sandin sadira. Na me? Ina aiken ma da na maka?
Aike.
Eh, muna bumbum. Bai isa in aike shi ba ne?
Ya isa.
Bai isa ba ne? Oho! Wato abin da zaka min kenan, zaka dinga ɗauko min su suna bin gida-gida ina wannan mazajen da ke bin lungu-lungu sun ɗauki ɗabi'an mata su ne shine ka tawo min da shi yana ganin me zai wallahi in ji magana na a waje na rantsi da Allah. Ka gaya masa halina, ba ni saƙona.
Matsala ga saƙon ki ai ga aikin ai na riga na karɓo miki.
Allah barka. Munafurcin ku a wurin. Sake ganin ƙafanka a gidan nan.
Bari in jira ka da yanzu sai ka ba da yi magana kai ba da mu.
To bari zan fito.
Ba matsala sai ka
Zan fito insha Allah Osama.
Wannan wani irin zama suke yi? Kai. Fitar ƙaddara. Allah kyauta.
Zainab ana ta bita.
Wallahi ana ta yi Umma. Sannan fito.
Yawwa, ai kin ga wannan zai rage miki kewa.
Wallahi ni ma sai yanzu da nake yi na fahimci haka ɗin. Na san tun farko da ina yawan yin karatu ba zan damu da tunanin da na yi ta yi a baya ba.
Zainab, kin kwaje gidan yayanki?
Ban je ba.
Ai ina ce kina fitowa daga makaranta kin dan biya.
A'a, ai da zan biya Umma da zan gaya muku. Ban je ba har yanzu.
Saboda me?
Umma kawai ina ga ɗan jinkiri na rashin zuwan zai haka ɗin zai fi, shi yasa ban je ba.
Amma kuma ya kamata ki je ku gaisa.
Umma amma ai gani ne yana yawan zuwa gida mu gaisa sai na wanke ƙafa na je har gidansa.
Ko yana zuwa gidan ba za ki je gidansa ba? Waye zai hana ki? Ya kamata ki je ki ga inda suke. Ku gaisa. Kin ji?
To shi kenan zan je insha Allah.
To ki yi ƙoƙari gaskiya ki je.
In Allah ya yarda zan.
Kenan.
Raliya. Raliya. Raliya ki amsa, in kin amsa zan gane cewa zaki fahimci abin da nake so in gaya miki.
Ni kuma ba zan ba.
A'a to ai in biki amsa ba na san baki shirya fahimtar komai ba.
Na'am Aliyu.
Na masha Allah. To Raliya, magana ta gaskiya kin dai san waye ne aurenki. Ni dai mijinki ne.
Sai ka ce min ba zaman aure muke ba ko?
To ai magana da nake so, to ai abin da muke yi ne ya saba zaman aure. Raliya, duk abin da kike min a baya ina ta jujjurewa ina daddaurewa. Amma wannan fi sabilillah ya daga min hankali. Abin nan ya tsaya iya ni da ke. Duk abin da kike min ni da ke wannan bai cika damuna ba. Ina kallon sa a ƙuruciya da ɗan wasu abubuwa. Amma tsakani da Allah Usama in zo da abokina ki haɗa mu gaba ɗaya ki ci mutuncin mu, na iya ƙoƙari in bagarar da ke na nuna miki sa wasa ne wasa ne wasa ne, kin ƙara sai ƙara gama kike ba wasa ba ne. Haba Raliya, wannan aikin kin wulaƙanta ni. Baki san yadda nake ba a majalisar mu. Kadan ba ni yanzu a majalisa idan rai ya ɓaci ba a san ma ga an takale ni ko musu ba da ni, saboda in na fusata na bige mutum su ma yake yi.
Ha?
Amma ke ina haƙuri kuma ke kina ta abin nan.
Aliyu, ka buge mutum ya faɗi ya suma. Ko za ka gwada ni? A'a, ka san shi mutum baya sanin me yake faruwa sai ya afku a kansa. Ko za ka gwada ni? Shemar da ni.
Raliya, ni duk ba magana nake ba, ya zan da yake mahaukaci ne ni zan da ke kina mace.
A to.
Ina gaya miki ne yanda mugun tsoron da ake ji min.
Allah.
Na yi dambe.
Amma dai duk karsalolin mazaje ne a wajen ko?
Kamar ya karsaloli?
A'a. Idan ba haka ba ta ya za a yi a ce namiji dai dan uwan shi namiji ya daga shi ya buga shi da ƙasa? Ta ina zan bar haka yau? Ni ko namiji baya karo da ni ballantana mace. Jinsi na. Ta ya a to ka ce min duk ɗan me sunan su mazaunin naku gaba ɗaya duk ba mazaje ba ne duk. To ni zan iya gama da su one time in har zaka sumar da su.
Raliya. Raliya, ba na so maganar nan ta yi tsayi a haka.
Me?
Abin da nake so da ke ki fahimta, ke mace ce, kuma matata ce ki.
Ai.
Ba na son mu dinga tafiya a haka. Su mazajen da nake tare da su sun san waye ni. To ni abin da nake ji, wannan abin da kika yi a gaban Usama, yanzu idan ya je ba da labari yanzu a majalisa, kin ga zaki ja min raini, mutane ga ma su daina jin tsoro na.
Allah.
Kin ga kin bani matsala.
Sai ka daina fita.
Idan me zan ringa zauna, ina zauna me zan zauna ne a gida?
Kai ba faɗa. To wai ma ni ina ruwana? Ni babu abin da ya dame ni. Kai ka san a duniya ni fa ban san fa kifta ido ba. A lokacin da kake kifta ido to ni zuga na ma kake yi. Sai wani haka haka.
To amma To amma so nake na an karar da ke in ma biki gane ba nan, to amma yanzu ya kamata tunda ni da ke muke magana ba ki kifta miki ido ne ba, magana nake gaya miki ta gaskiya, ba na so raina ya ɓaci.
Akan me?
Kada raina ya ɓaci al'amarin nan zo su canja. Yawwa, ni dai abu abin nan a hankali a natse, kar a ƙare min irin wannan, dan Allah ki daina bani kunya.
Buguna za ka fara yi.
Ni ba zan dake ki ba, amma ba na san raina ne ya ɓaci.
A'a Aliyu.
Yawwa, in raina ya ɓaci ne ba za a ji daɗin al'amarin nan ba. Gaskiya ba za a ji daɗi ba idan raina ya ɓaci.
Yawa Aliyu, ka san menene ma? Wannan batun da kake baya daga cikin ƙwaƙwalwa ta ko kaɗan. Bai shiga ba, bai fita ba. Ka san me nake so? Wallahi yanzu nan da wannan maganganun da ka faɗa ya sa min sha'awar cin dankalin turawa. Na Allah ka fere mu.
Eh? Ban gane ba.
Aka ce ka fere min dankali, dankalin tura zan ci. Kai a duniya kai baka san lallaba ba? To dankalin tura zan ci. Da ka shiga kicin ka fere mu.
Ke ba ki fere dankalin ba sai zan dan fere.
Ko ba za ka dafa ba ne? A'a, in ba za ka fere ba ka gaya ba za ka fere ba shikenan. Sai in san cewa lokacin fara duka na yayi. Yawwa.
Da Allah in tambaye ki Zainab. Wai tun da aka yi auren nan ko kin taɓa zuwa gidan Ali?
A'a, ban je ba.
Haba. To amma da Allah me yasa baki je ba?
Wannan wani ɓoyayyen dalili nawa ne. Baka gane gidan ba ne?
Ba ban gane ba ne. Amma dai da Allah so nake in ji ko a cikin gidanku ba wanda ya taɓa zuwa gidan.
To ka san tsakaninmu da ɗan nisa da area su kuma daga biki a dinga zirga-zirga ba su je ba gaskiya.
Gaskiya akwai gagarumar matsala. Ya kamata lallai a shiga cikin al'amarin auren nan nasu don a ga me ke faruwa. Yarinya ƙanƙanuwa amma na je gidan nan ta sani a gaba ta kekketa min rigar mutunci.
Wa wai?
Ita matar tashi mana.
Matar wa?
Matar yayan naki.
Ta keta ma rigar mutunci bata san ka ba ne shi bai mata bayanin waye kai ba?
Wani irin bata sani ba, shi din kima yake da shi a idanta a gabansa.
Wai
Haka ta rinƙa masa tsawa kamar ɗan cikinta. Wai ina aiken da nema. A hanya dama na haɗu da shi.
Ashe wai aiken shi ta shine ke ta ɓaɓɓoye mun ya kasa nuna mu.
Dan Allah tsaya, kar kai min zancen aljanu. Ta ya za a yi alin da na sani kaga shi ba wasa yake da mutane ba. Shi ba wani shiga shirgin da ba nasa yake yi ba. Ta ya za a yi matarsa ta wulaƙanta shi har kai ma wai bakonka ta wulaƙanta ka a gabanka?
Zainab, abin da nake tunani kin san an ce akwai matar kaddara.
Kenan shi ma ita ya haɗu da ita.
Ita Ali ya haɗu da ita.
Matar kaddara?
Ƙwarai kuwa.
Kai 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 kai. Cabɗi jan, amma abin ya bani mamaki. Ganin shi ba wasa yake da mutane ba, amma a rasa ma wacce za ta raina masa hankali sai matar da ya auro. Matarsa ita ce za ta yi masa wulakanci bayan na san duk girmanta ba wani ko ta kai ni ba tafi ni ba, amma a tsaya tana wulaƙanta shi. To shi kuma wani hukunci kaga ya mata?
Yarinya ƙanƙanuwa da bata fi yadda Ali yake da auki ya ɗauke ta a guje sai ya kai ta da wani ba, amma ta sashi a gaba ta kamar ɗan da ta haifa.
I ai da ban yi niyyar zuwa ba ma, amma yanzu zan je.
Yawwa, ya kamata.
Ba kuma wani abu ba ne zai kai ni sai wannan magana taka. Sai na je na ciwa matan nan mutunci.
A'a, kin ga Zainab, ni fa ba zuwa ne in faɗa miki dan ki je ku yi husuma ba.
Husuma?
Ki je mata da maslaha.
A'a, ai ba 'yar maslaha ba. Sai na nuna mata ita ba kowa bace. Ni fata na ma Allah ya sa in je baya nan saboda in ji daɗin yaga ta. Ina ma za ta taimaka min in na je ta tsinka ni kamar yadda ta taimaka. Da ta ga rashin mutunci.
To kafin ya hana ki, ni zan fara hana ki dan Allah. Kar ki je da husuma dan wallahi fitinanniya ce ta gaske.
Ni ma ai na iya. Kawai dama kara ce, amma tunda ita bata san ana yi ba, wallahi sai ta ga wulakancin da zan mata. Bari zan ji.
To Zainab, zan dawo ai. Sai mu abin nan. To.
Dama wanki kake yi baka gaya min ba?
To yanzu Raliya, wanki zan wanke rigata kuma sai na sanar, sai na yi kuwa na yi shela, na ce ye kuwa jama'a ga Aliyu zai wanki. Rigata ce fa zan dan matse in abin nan.
Aliyu. To menene a ciki? Kwara ɗaya dai, ni ma fa wankin nan ne fa da ni fa in kawo maka ka haɗa gaba ɗaya ka wanke.
Kamar ya? To na ga kawai dan matse rigata ta bacci saboda kada in dawo tana buga ko ba haka ba, kawai in dan matse ta in samu in fita kuma kice kina da wani wanki.
Kana da damuwa. Dududu fa kayan nan fa da zan kawo maka ba su wuce kwara bakwai ba.
Bakwai?
Yi, guda nawa ne to guda bakwai? Ga su nan. Dama na faɗa maka dududu ba su wuce ƙwara bakwai ba, sai ɗaya ma da na ƙara ma ya zama takwas.
Raliya. Na gaya miki riga ta nake son dan matse fi sabilillahi in fita kuma kin tulo uban kayan in yayi da su waɗannan kayan.
A hakan ma ko? Ƙara mu minti ɗaya. Ayyo. Tsaya. Sunkuya. Da ba na sa kujera na ne in zauna saboda na ga yadda kake shiga ke fita a maganganunka. Zai sa ka aikata min abin da raina zai iya harzuƙa ya ɓaci. Don haka gani ga ka, ka wanke min kaya kar ka min jiƙa-jiƙa. Ya na ga baka sunkuya ba. Yunkura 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 yanzu to kai guda nawa ne? Yanzu za ka gama. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutum a gidansa ma ba za a bar shi ya huta ba? Kai. Mutane ma dai ba za su bar mutane su saka su wahala a gidansu.
Assalamu alaikum. Yawa ina kwana?
Zainabu.
Na sani.
Yawa.
Na kwana.
Zainabu lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan gidan?
Lafiyar su lau. Me kake haka kamar wanki?
Eh, riga ta ce nake dan matsewa zan abin nan, zan wanke ta sannan sai in samu zo in fita.
To ya in ma da ka taɓa wanke rigar bacci a baya yanzu ai lokaci ya canza. Kai da kake da aure me ya haɗa ka da wanke wata rigar bacci kuma?
To dai riga ɗaya ai ba wani jidali ba ne dan na wanke riga ta ai ba na abu ba ne.
To wannan kuma fa ai kayanta ne su.
Eh, nata ne ta abin nan za ta abin nan idan na abin nan kuma ita ma sai ta abin nan.
Za ta abin nan ko za ka abin nan?
Za dai ka wanke mata kayanta. Yanzu yaya a ce tsakani da girman Allah a ce matar da ka auro ba ta yi ma wanki ba, sai kai ne za ka wanke mata kayan sawanta?
Zainabu, ke baki gane ba ne. Wannan na gaya miki bar duk magana kike kice zan mata wanki. Ba magana ce ta wai zan mata wanki ba, dan kin ga kai azube ba shi nuna cewa wanki za ba, ƙarshen ta ma shanya su aka yi. Ko ba haka ba? Kuma ita za ta abin nan ɗinta kamar yadda na gaya miki, duk wannan ba ni damuwa ba ne. Kuma idan ma kaddara ma yanzu ni ne nake mata wankin. Yau ɗin nan biki ji wani bala'in ƙarfi nake ji a jikina. Ji nake duk zan iya wanke kayan garin nan. Ke idan ke ma akwai kayan wanki a gida ki je ki haɗo su ki kawo, duk zan iya haɗa wanke muku su gaba ki.
Allah ya min tsari, kada Allah ya nuna min ranar da zaka min wani wankin kaya. Yanzu yaya tsakani da Allah da Annabi matan nan ta tarkato mata kayan nan kake wanke mata, yaya ina riba aure tsakani da Allah? Sannan ni na zo ina ta gaishe ta tana ta tafiya. Ni da ba taɓa zuwa ne gidan ba, ba za ta tsaya mu gaisa mu ɗan hira ba, sai ka ce wanda ake mugun abu. Ko wani mugun zama kuke mugu mu sani ba ne.
Kin ga wani uzuri ne kai ki da yanzu ki bari sai na zo gida, saboda yanzu gaskiya ina cikin yanayin da ba zan iya tsayawa na abin nan ba.
To Allah ya kyauta. Haka sabgar taku ta koma?
Ka gama wankin kuwa?
Zan yi.
A gaskiya malam ba zan lamunci wannan ba. A gaskiya malam wannan ba zai yiwu ba. Saboda Allah idan wannan zancen gaskiya ne to wallahi malam ba zan lamunta ba.
Allah mutu ba wai ina masa fatan tsiya ba. Amma duk wanda ya kasance haka abin da ya yi, ai Allah mutu komai ma same shi zai samu sa. Ai ba karamar lamari ba ne ba.
Gaskiya wannan ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa lamuntan wannan ba.
Ai in dai ba a ji shawarar iyaye ba ko maganar su, to dama wannan akan ta ba ki duk abin da aka gani dama ban maki.
A'a.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, Umma.
Hello.
Na dawo ma da ɓacin rai wallahi Umma.
Me ya faru?
Wallahi baba zuwa na yi da na kwankwasa gidan sai matar ta zo ta buɗe min a wulaƙance. Ina gaishe da ita ma ko amsawa kirki ba ta yi ba. Gashi na tarar da ita ta tila masa kayan wanki sai faman wankewa yake yi.
Wanki?
Wanki wallahi baba, wanki sosai. Na ce to yayi me ya haɗa ka da wanki? Wai a rigata nake ɗan wankewa, ina ɗan wanke rigata ne shi yasa. Nace to wannan ai kuma kayanta ne. Wai ke ni ƙarfi nake ji idan na ke ma wai ki kawo naki a wanke. Nace ni Allah ya min tsari bana so ma Allah ya nuna min ranar da zaka wanke min kayan.
Malam, wanki? Eh lallai.
Wanki sosai ma sosai Umma, sai kin ga uban kaya.
Ali na nan gidan malam mun taɓa sa shi wanki? Ni fa nake wanke masa kaya har na yanke da reza a nan malam.
Ai da ita dama fara za ka ce sai ta zo lalacewa daga fuka gida ba take farawa.
Kuma ni abin da ya bata min rai yana ta ƙoƙarin ɓoye laifinta wai kan gani. Wai ma ina masa magana wai je ki je ki je ki, in ma wata magana ce in na zo gida ma yi. Ni sai na fahimci ma Umma kamar korata ma yake a gidan nasa.
Malam, ko dai in je gidan ne kawai.
A'a, to ke yake masa mai can.
Ta ija.
Mace kwata kwata ba ta da mutunci. Ni fa kamar na sani na ki zuwa gidan nan saboda na san in na je ban dai san gaibu ba, amma ni da ma zuciyata ta ki abin ina zuwa ko. Ta wani taho ta zare min sakata na shigo gidan ina ta ina kwana tana taucewa. Kuma shi kamar ta tofe shi sai wani ƙoƙarin ɓoye laifinta yake Umma.
To ai gara da kika je, inda biki je ba kya jiwo mana wannan labarin ko malam?
Dan kwa ba zai faɗa ba.
Wallahi tallahi.
Ba faɗe zai ba. Dan tsoron ta ma ni na ga uwa yake.
Lallai.
Gudun kaddara. Wazarin ta Allah ya mana magani.
Amin.
Bari in shiga ciki.
Ai, in mutum samu da wannan matsayin sai ka masa addu'a. Ita ce farko tukuna. Addu'a ba? Allah ya ba ba.
Ai malam ki kai. Da ka banni na je na same shi daga shi har ita din.
Ai kuma garin gyaran gida ake gudu ka kuma a bata ido. A dai bari din gara kira shi yanzu.
Shike.
Raliya, ya kamata ki min adalci. Abubuwan nan ƙara ta'azzara suke. Daga wannan sai wancan. Wani abu din kika yi sai in riƙa zargin kamar wani abu ne na harkar kulumboto. Daga baya kuma sai na ga ma kawai duk dai ba hakan ba ne.
Ki mun abu kin mun a gaban abokina, kin zuba mun da mutunci, kin kunyata ni. Yanzu ga yar uwata ta zo cikin gidan nan, ga abin da zo tarar da ni ina yi miki wanki. Ya kamata inda na fusata loma nawa zan yi da ke na cinye naman ki.
Ƙwarai. Loma biyu.
Ƙwarai.
Loma biyu. Za ka yi ka cinye ni ko? Wai ni dan Allah dan Annabi in tambaye ka. An yi magana sai ka ce kaza, na yi maka wani a kazan abu a idan wani, na yi maka abu kaza a idan wance, wai ma in tambaye ka, kai ba mijina ba ne? Kai ba mijina ne angon Raliya. Ka gaya min hadisin da ya ce kada miji ya taya matarsa aiki. So dan ka yi min wanki, kyautatawa ce. Ina da dama kuma isa ce yasa ka yi min wanki. Ka yi min girki. Ka gyara min shimfiɗa. Kai min fifita idan ina jin zafi. Kuma ka bani abinci a baki. Kai inda hali ma kai min kitso.
Kin ga kin yi tufka kin warware. Ƙarshe me kika ce? Cewa kika yi ni nake auren ki. Kin ga dan haka ba ke da iko kenan a kaina ba. Ni ne nake da ikon da zan sarrafa ki. Na yi abin da ya dace, ba abin da kike min ba.
Yawwa. Ina jin ki gara ai da kika je.
Ni kwa ni na je, na ga abin da na tabbata ma baka gan shi ba.
Kina nufin wani abu kika gani daban?
Ka san zuwa ne na tarar tana na tarar shi yana tai mata wanki? Yana ta dirzar wanki iya ƙarfinsa?
Kin je ki Zainab da wata magana. To wanki Ali baƙon wanki ne? Tun da can shi mutum ne mai himma wajen wanki. Na san shi bai da kasala.
A'a, kai fa baka gane ba, baka fuskanci inda na dosa ba. Ba fa wankin kayansa ba, wankin kayan sa wanda yake ta zauna ta mimmiƙe ƙafa yana ta dirza wanki, kai daga kaga zaman ka san dole ta yi masa. Abin da ya ban mamaki kuma shine shi ko a jikinsa wankin kawai yake.
Na ji daɗi matuƙa Zainab da kika je kika tabbatar da idonki abin da na gaya miki. Kin ga da ta kika ma maganar aljanu na zo miki da ita. Yanzu kin tabbatar maganar mutane ce ko?
Zancen mutane ne, ya Ali ya zama bawanta. Kuma ni abin da ya ƙona min rai ma yana nan a gidan ba dama in ci mutuncinta kamar yadda ni alwashi. Da na samu ita kaɗai kaga da zan iya wani ƙoƙari, to ita da shi ne shi ma ane masa dole yana yi bare wata ni.
Kai, akwai fa matsala Zainab. Amma bai kamata mu zuba ido mu ƙyale abin nan haka ba. Ya kamata mu shigo cikin sha'anin auren su mu ba su gudunmawa. Shine amfanin tarayya mu da su.
Ina jin ka, me shawara?
Ina da wani tunani. Na san mata suna da matuƙar kishi. Kuma kin san da irin ai a gida an so a irin tuwo na mai nake da Aliyu, kuma dai Allah bai kaddara hakan ta kasance ba. To mu kwatanta wannan abin. Ki je mata da zummar cewa wannan magana ce ta taso yanzu saboda matsaloli da damuwar da take faruwa a gidan. A gida an yanke shawara za a dawo a yi wannan maganar auren ta biki da shi. Jin haka na san za ta shiga taitayinta ta ɗan gyara al'amuranta insha Allah.
Wai soyayyar mu ya Ali ta dawo sabuwa?
Eh a'a, ba wai ta dawo ba, ina nufin mu dai shigar musu a haka, idan muka daidaita gidan nasu kin ga sai mu zo kuma sai mu daidaita namu gidan ko?
Wane gidan namu za mu gyara?
Yanzu kina nufin duk ɗan biye-biyen da nake baki fahimce ni ba ai to ni haka zan ta zama ni da ba itace ba?
Ni wala ka sa na ji kunya ma.
To me abin kunya Zainab, ai gida bai ƙoshi ba ai ba a kai da ba ko? Na da yadda na yaba da hankalinki da tarbiyyarki, na san komai na gidanku, ke ma kin san ni ciki da bai ba wani ƙumbiya ƙumbiya, ina ganin ai ya fi dai akan a ce.
To shikenan, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Insha Allah zan je mata a haka ɗin.
To amin amin.
Bari in je.
To na gode Zainab. Sai a gaida mutan gidan.
Wato Ali,
Na.
irin duk abin da muke gaya maka a baya, muka dage muke ta gaya maka muke nusar da kai, shi ne yanzu ya faru. To, amma dai mu yanzu da iya abu da idan mu ya gani, da wanda muka yi, da wanda muke zaton ma ba zai yiwu ba kuma ya yiwu. To yanzu so muke baje daga gare ka. Menene kake shi na hujjarka za ka gaya mana mu gamsu?
Malam, ka san dai ba za ta yi masa ƙarya ba. Don a kansa ba za ta fara yin ƙarya ba.
Zainabu, na shaida abin da na shaida, amma bayan abin da na sani, Me kika zo kika faɗa iyayena? Yake faruwa a cikin gidana wanda ni ma ban san shi ba.
Ba zan taɓa maka ƙarya ba. Ban maka ƙarya ba kuma ban yi wa matarka ƙarya ba. Duk abin da na gani shi na faɗa.
Ka ji ko?
Masu gidan ko in ce mai gidan ma tun da gunsa na zo.
To. Ke kuma jego da ke aka yi daga sama, na ga dai katangan mu yana da tsawo. So kuma gitsi na rufe, ta ya aka yi kika shigo cikin gidan nan?
Kiya iya mafarkin ki in mutum zai shigo gida ta ina yake shigowa?
A matsayina na mai gida, matar mai gida, in ka samu ƙofa ake in zo in buɗe ƙofa in shigo.
Ida kin isa kan haka za a miki. To kasancewar baki isa ba, shi yasa na zo da mukulli na in tsautsayi ya sa na zo na tara kina wannan baccin naki na rashin tunani, sai in sa mukulli in buɗe.
Makulli. Ba ma wannan ba. Me kika zo yi min cikin gida? Saboda na raina ki. Na ɗauke ki ba kowa bace, kuma na san duk abin da zaki aikata. Don haka me ya shigo da ke cikin gidana?
Gaskiya ban so in gaya miki ba, na so ki ji a bakin mijinki. To amma tunda an yi rashin sa'a mun yi saɓani da shi, dama ya riga ya buga katin ɗaurin aure na da shi, yana gida ya kai. To na walima ne su baba suka yo shi da kansu, shine na zo in nuna masa idan akwai gyara ya canzo mana wani, in kuma wannan din yayi sai a ci gaba da rabo saboda sati mai zuwa za a kani gidan nan. In koya miki hankali dan na ga tarbiyyar ki tana da rauni. Bikin mu za a
Taɓi to bari ki ji in gaya miki. Ke a cikin siffan mata ban ɗauke ki a komai ba, ballantana a jinsin mutane. Kina ji na? Iyayensa da suka tsuguna suka haife sa, wallahi bai isa su kawo min kishiya cikin gidan nan ba, ballantana ke karanka aniya.
Eh, ai dan kin zagi iyayenmu babu mamaki. Ke da kika tambara, ai ba unguwarku ba har wajen unguwarku guri guri ake tsare ni ake min labarin ki. Kuma labarin ki shi ya tabbatar min ya ƙara min ƙarfin gwiwa shigowa gidan mijinki. Dan da na shigo ba sai an ce ki fita ba.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike in dai a cikin gidan nan ne, barki ji in gaya miki. Ni ke baki isa unguwa gama magana ma da ke ba. Sai yasa nake so ki gama abin da zaki ki fice min daga gida kafin raina ya ɓaci, domin gidana mallaki na ne ni kaɗai.
Amma ku kin bani mamaki da tunanin ki har yau baya gaya miki gaskiya. Yanzu la'akari da ganin ki ɗin nan ma ya kamata a ce kin gane ni na isa. To tsaya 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 dai tsaya, kin ga katin ɗaurin auren mu dama shi an gama shi ya bugo shi ya kai shi gida. Wannan na walima ne su baba suka ce za su bugo shi ne dama na kama sai duba inda gyara, idan kuma babu gyara shikenan. Kuma da na tsaya ina sauraron ki ni na fi ki laifi. Ki bari idan mai faruwa ta faru za ki ji a jikin ki.
Ke karamar yar tasha ce wallahi. A dai cikin gidan nan na ci nata da kai. Na ci nata da kai, babu wata ƴa mace da ta isa ta shigo cikin gidan nan wai da sunan kishiya. Ban ganta ba kuma ban san shi ba. Kuma shi din ma zai zo ya same ni. Duk da yake na san makircin ki zai iya yiwuwa satan kin kika zo kika ɗauko kika zo wai ni za a barazana. Ƙarya ne wallahi tallahi. Ni aure na ma kaddara ce wallahi.
Ka ji ko?
A sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a cikin gidana. Ta kai ta kawo idan na ɗau hanya zani gida ji nake gabana yana faɗuwa. So da ba ni nake iya sarrafa gidan ba. To amma ni yanzu me shawarar da za a bani? Me kuka ga ya kamata ne?
To, an zo wurin. Yanzu zaɓi ne gare ka. A cikin biyu ga ɗauki ɗaya. Aure matar ƙaddara ko iyayen da suka haife ka.
Ƙwarai malam. Ko mu ko matan kaddara.
Zaɓi ya rage naka.
Yawwa.
Dole ne in haƙura da ita.
To,
Na zaɓi iyayena.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Shi ke.
Wai Allah, na shiga uku. Na san sa raina. Na shiga uku, shikenan mutuwa zai yi, na ma hakura na san daga.
Ki yi haƙuri baba.
Hajiya, me ke faruwa? Ko zan iya taimakon ku?
Bawan Allah.
Ka duba cikin motar nan, mijina ne a kwance. Gashi nan rai a hannun Allah, mutuwa zai bawan Allah. Babu asibitin da ba mu je ba, amma babu nasara. Ni na ma haƙura na sadakar.
Hajiya, akwai sauran dama. Menene yake damunsa? Ina nufin me likitoci suke magana dangane da matsalar ciwon sa?
Bawan Allah, matsanancin ciwon daji ne yake damunsa. Har ma ya fara taɓa wasu sassa na jikinsa. An ce za a yi tiyata ma, amma ka ga dai abin ni ba sauƙi sai na Allah, na haƙura bawan Allah.
Kina da labarin kamfanin Emblem Traveling and Tours Limited?
Kamfanin sufuri bawan Allah. Me ya haɗa wannan ciwo na daji da kamfanin sufuri kuma banda abin ka bawan Allah?
Abubuwa da yawa. Kamfanin Emblem Traveling and Tours Limited sanannen kamfanin sufuri ne. Kuma sun daɗe a harkar jigila ta ɗaukan marasa lafiya zuwa ƙasashen ƙetare. Kuma sun ɗauki nauyin gabaran kula da matsalolin marasa lafiya da dama irin wanda yake damun mijinki.
Ikon Allah. To bawan Allah, ta ya zan yi in samu wa'annan bayan Allah?
Babu matsala, za ki iya neman su ta website ɗinsu na www.emblemtravels.com.ng ko kuma a shafinsu na yanar gizo-gizo emblemtravelingandtours@gmail.com ko kuma ki kira su kai tsaye a lambar waya. Amma fa Hajiya, ki kula. Akwai kamfanoni na bogi wanda suke ɗaukan mutane su kai su asibitocin da ba su da nagarta. Saboda haka ki tafi kai tsaye zuwa kamfanin Emblem Traveling and Tours, ni su ne yadda da su, su ne yardattu amintattu. Akwai kati na, ko da kin gaza wani abin sai ki tambaye ni, zan miki kwatance insha Allah.
To na gode fa, mun gode, Allah saka da alheri.
Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Umma, ina wuni Umma? Ina gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
An so lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu Umma.
Ya makaranta?
Wala alhamdulillah Umma. Umma.
Yau a kicin kike ne?
Wallahi ana nan.
Abban naki na ciki ne?
Abba gaskiya ya fita. Ya fita.
Hajiyan fa tana ciki?
Ita ma Hajiya sun tafi bikicin Na'ibawa. Kuma sai dare za su dawo.
Allah. Kuma wallahi so nake in same ta mai wata 'yar magana.
Amma Umma lafiya?
A'a, magana ta manya ce ba ta ku bace.
To Umma na gane.
Eh, to akan dai maganan yayarki Zainab da wannan yaro Ali, na ɗana Ali. Na so a yi tintini ya ƙi ya bijire mun ya ta dai kame kame. To yanzu dai tunda abin ya kasance haka shine na zo.
Gaskiya ne. To Umma, Allah ya sanya alkhairi ne kam. Insha Allah tana dawowa zan gaya mata saƙonki.
To ba damuwa.
To, bari in taka miki Umma.
To shikenan.
Yawwa.
To ana ta karatu.
Wallahi Umma.
‘Yan boko, ‘yan boko.
Zi, ki ce abin da kike nema shekara da shekaru yanzu ya zo hannunmu har gida. Wallahi ɗazun Umma ta zo take maganar aurenki da Yaya Ali. Kin ga duk wani tsalle-tsallen shi. Sai da ya je ya yi aure a can bai ji daɗi ba, kin ga an dawo nan kuma.
Wai umman ya Ali?
Ƙwarai kuwa.
Ni ai tuni na saki inda na kama da al'amarinsa gaskiya. Na so shi, na so shi, na masa matsanancin so. Babu wanda bai san ina son sa ba. Amma kullum idan magana nan ta taso sai ya dinga nunawa shi ba haka ba. Ni kawai na fi son ya je ya zauna da wa'anda ya zaɓa can. Kin san matar talla ba ta daraja. Maganar nan kam.
Wannan ke kika santa, ni dai tun da dai Allah ya sa Umma ta tako da kafarta ta zo gidan nan da maganan wannan auren, kawai ma wani ma magana ma ki daina kawo shi. Tunda ya je can ya gama tsalle-tsallen shi, ya je ya zaɓo tumun dare mara mutunci. An zo an samu matsala, kawai ki yadda ai wannan abun.
Da aka tashi da maganar waye zo ya faɗe ta?
Umma mana.
To dama ita kaɗai take so, daga ita sai baba, su ne kawai suke son wannan haɗin, shi fa bai so. Idan da shi yake so ya kamata ya wanko kafa ya zo gidan nan ya same ni. In ya so ni da shi mu yi magana sai in yarda shi yake so, amma har a yanzu ana kan bakar Umma ce take so tunda ita ta zo. Kin ga, ni fa zan sha wahala in aka yi abin nan baki ba kina gefe kawai ni ai haƙuri da auren nan. Ni ma yanzu.
Ana so ana kaiwa kasuwa. Wallahi tunda har Allah ya sa aka zo da wannan maganan auren, gwamma kawai kin haƙura ki yadda a yi ta a ƙari. Tunda dama tun can kina son kayanki, kawai dai Allah ne bai kaddara za ki aure shi ba a lokacin.
Komai ta fanjama fanjam. Na auri wanda nake so ko da shi baya so na. Idan ruwa ta zo in faɗa.
Kinga, kawai ki yi haƙuri, Allah Ubangiji ya sa alkhairi ne, shi kenan kawai magana.
Sannu, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ni ko kamar na gane fuskar nan.
Ba mamaki.
Kai, kai ne ma. Ba kai ne Ali ba, marubucin nan?
Gaskiya ne, ni ne.
Ai, ina yawan karanta labarukanka da littattafanka, kuma kaga ina yawan ganin shirye-shiryenka a gidan TV da gidan rediyo. Yau kuma ga ka kana gidanmu.
Allah sarki.
Sannu da zuwa.
Yawa yawa. Ban tambaya ba, ya mai jiki kuma?
Mai jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Mun yi magana da ita Hajiya Amina. Ta ce yanzu gidan. To dai na duba muhimmancin abubuwan, ban san meye ba. Na ce ya kamata na zo da insha Allah sai na zo na ji menene. Ban sani ba to ko saƙon, kamar yadda ta ce dama saƙon yana nan. In na zo za a min bayani. Sai a bani tun daga shi Allah ya kawo ni.
A'a, ba ta bani saƙo ba.
To mu kira ta dai kenan. Tunda ai Assalamu alaikum. Hajiya, ina kwana? To ya mai jikin kuma? To alhamdulillah. Masha Allah. Na ai na zo gidan yanzu haka. Na zo na tarar da yarinya a gidan. To sunanta Hoila? Allah sarki. To masha Allah, to Allah ya rufa asiri. Na'am. Subhanallah. To shikenan. Ba matsala, insha Allah zan duba yiwuwar haka. To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu ah.
Rabin Ladin.
Ali, Ali, ashe kana kusa.
Ina ciki yayi.
Ai kai yanzu baka buya.
Ta yaya?
Ai giftawa kawai zan tunda na ga mota ce to mutumin yana ciki, bari in ƙara so.
Gaskiya ne. Kuma kaga na zo ne ma gidan saboda ina so zan musu dan gyare-gyare, tunda ka san idan al'amura suka dan canja aka samu wadata.
Gaskiya.
To kaga ai sai a dan murmure ko ba ka ba.
Gaskiya ne.
Dan gyare-gyare ne za a cikin gidan shine samu na shigo.
Lallai dai kai fa yanzu abubuwa sun yi wasai.
A ai alhamdulillah, gwara ma da Allah ya sa na ganka.
To
Dan dama akwai bayani.
yawwa.
Yawwa, to abin ne ya zo a gaba, ina so dama dan gyara saboda biki ya taso.
Biki kuma wani ne zai aure?
Ani mana.
Au, an daidaita kenan.
Kai ka fa san halina. An gaya maka na sake wani gamdakatar ne.
To
Ai wata mata ce Allah ya haɗa mu. Na taimake ta. In gaya maka ta ce in je gidanta za a ɗan zan karɓi wani sako kaza kaza. Na zaci ma irin harkar mace take son za a yi wata sabga. Kawai in gaya ma ba sai na ga kyautar ashe ta mutum bace. Wata yarinya mai zuriyar hanci. Kai ka san ni na fi son yan dindibusa.
Kai dai baka wani gun ka kuma kaɗawa kenan.
A to ya ka gani.
Ni fa wajen zure-zure nan naka ba na so a je kuma a zuro inda za a zura da gudu.
Kai ba na abu da Allah in gaya maka dai ya aka yi dai bayan Allah ta kira ni a waya. Abu na farko dai da ta fara nema. Magana ta farko dai ta yi min magana dangane da ɗan matsala da aka samu ta yankewar kuɗi a hannunta a can ɗin, saboda sun ɗan yi wani abu da kuɗaɗen. Ta buƙaci motar ta na saya, sai na aika mata da kuɗin.
Oh.
Ko ta sai na siyar, sai na ba da kuɗin, sai na abin nan, sai na cika musu insha Allah.
Eh, za a yi wannan dan Allah yadda Allah dai ya bashi lafiya, fatan mu kenan. Kaga na ce na amince da magana zan sai mota.
Karga shi.
Dan haka wannan motar tawa daga yau ina jin ba za ka sake ganin ta ba, don waccan zan koma. Kuma in aka gama komai, magana ta biyu, magana ta biyu kuma ina ganin gaskiya ba za ta yi wa nan ba.
Ko?
Mu bari bayan kun yi magana da ita daga baya, ni kuma sai mu bayan insha Allah.
Shikenan.
Ba matsala insha Allah. Sai mu magana daga baya. Eh, ba damuwa. Ni zan koma waila. To na gode ƙwarai. To Allah ba mu alkhairi.
To a gaida gida.
A sha ruwa lafiya.
A sha ruwa lafiya.
To Allah ya amince. Assalamu alaikum. Da taimun tayin iya na ce to wannan su gama. To fa amma a zuciyata na fa gama karɓa.
Eh, wato irin ɗan alayan nan. Ai kai in dai abin nan ne da wuri ake kama ka.
Hawa Alhaji. To da haka yanzu dai baka da wata damuwa. In Zainabu kake so ka an baka lamba wayarta.
Ai zai dai fi sauƙi.
Ne ka sauƙaƙa mu.
Yawwa, to ai dama can ina ta ƴan kauce-kauce ne saboda kamun katanga.
Tun yaushe. Tun yaushe Alhaji.
Amma yanzu tun da kai ta nuna a hannu kaga.
Yawwa. To gashi.
Yawwa.
Alhaji Allah ya sanya alheri.
Amin. Ai ko yau yau ɗin zan rangaɗa mata kira. Duk yadda muka yi za ka ji.
Ai ba matsala. Ni ai hankali na kwance. Na samu mafita.
Ba damuwa.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
To shikenan.
Bari mu wuce.
Sai mun yi magana Usama.
Sai mun yi magana.
A'a. Zuwaira, lafiya na ganki kamar mai tunani?
Ke ce damuwata.
Damuwarki? Ta yaya za a yi na zama damuwarki ne?
Zainab, wallahi abin nan ya dame ni.
Tsaya. Ni fa 'yar uwarki ce. Uwarmu ɗaya kuma ubanmu ɗaya. Sannan ba a gidan nan nake ba. Ba uwa ce ni. Zuwa kawai nake yi. Yanzu dan Allah dan Annabi Zuwaira, in zuwa na bai zame miki farin ciki ba. Ai bai kamata a ce ya dame ki ba. Daga baƙunta? Kwana na nawa ne da zuwa gidan nan dududu, amma ki ce ni na dame ki har ma kike iya yin shiru kina tunani a kaina.
Ba haka ba ne ba, Zainab. Kawai dai ba dai haka nake nufi ba. Na dai ga yadda ke da Yaya Ali kuke ne, gabaki ɗaya bana jin daɗin al'amura. Sai na rasa wani irin tunani yake yi. Menene aibinki da ba zai tsaya hankalin shi ya kwanta ya dawo gare ki ba?
Zuwaira, wannan abun ya gagara fita a ranki. Kin gagara manta shi. Ni yanzu in banda karatun nan da nake ba abin da yake zuciyata. Maganar ya Ali da ke kuma ki watsar ki manta kamar yadda na manta. Saboda kin san kowane ɗan adam akwai inda yake fuskanta. Daidan wani karkataccen wani. Yanzu ke kin ga kina ganin ba ni da illar da za ta hana kowane namiji sona. Amma shi ya Ali ya hango wata matsala ta wacce ba ta yi masa ba. Shi yasa kawai bai zaɓe ni ba. Kin ga idan har tausayi na kike ji to ki dinga min addu'a. Ni kuma na san Allah yadda Allah zai taimake ni.
To, za mu taya ki da addu'a kuma Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi saboda farin cikin ki farin ciki na ne. Kin san ke ƴar uwata ce kuma ba zan taɓa so abin da zai dame ki ba. Kawai dai ni na ga yanayin ki ne kuma na san kina ɓoyewa.
Haka ne. To ai baki san wani abu ma da nake fuskanta ba yanzu. Kin ga duk yanda ya Ali na nuna masa so ya nuna shi ban masa ba.
Yanzu haka aminin sa ne yake so na, aikin san Usama.
Na san shi.
To shi yake so na. Kin ga kamar da yanda na faɗa a farko daidan wani karkataccen wani haka ɗin ne. Kin ga shi ya Ali ban masa a mata ba, shi kuma Usama karki so ki ga yanda yake min wahala da ɗawainiya akan lallai lallai in so shi. To ban ce ina son sa ba kuma ban ce ba na son sa ba. Muna nan dai ana ta tafiya, ina kuma addu'a.
To ni dai na dai fi son ki da Yaya Ali, amma in dai Usama ne shi zai zame miki alkhairi to Allah ya tabbatar da hakan.
Amin. Ni ma addu'an nake yi. Kin ga ɗan halak. Assalamu alaikum. Na'am, ina gajiya. Lafiya na ƙalau, ya aiki. A'a, na je gida. Eh, na je gida. Eh. To shikenan, babu damuwa. In na dawo ɗin za mu yi magana, idan kuma ban dawo ba sai in kwatanta maka nan sai ka zo. Na gode. Yawwa. Kai.
Har na ji daɗi da na ga kin yi murmushi. Allah ya bar ku tare.
Amin ya Allah. Bari in je ciki.
To Hawaila, to alhamdulillah sai dai mu ce mun gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. Bayan na tafi na yi duba akan irin maganganun da ita mahaifiyarki ta zo da shi, kuma alhamdulillah na yi shawara da inda ya kamata na yi. Ƙarshe dai na aminta da dukkanin ƙudurin da ta zo da su. Na farko dai maganar mota na siya, kuma har ma na tura mata da kuɗin saboda maganar siyan magani. Abu na biyu kuma ita ce dangane da abin da ya shafi magana aure ni da ke. To dama kin san na ce da ke a wancan lokacin ba zan iya magana ba sai abin da kuka tattauna. To ni dai gaskiya ta ɓangare na, ina ganin na ga abin da nake so ba ni damuwa. To amma an ce waƙa baki mai tafi daɗi. Maimakon a ce da iya abin da take gaya mana nake la'akari, to akwai buƙatar ke ma in ji daga gare ki, na ji daga bakin ki. Idan kika amince to kin ga na samu hujjar dogaro. In ya so albashi sai in ce to kawai da abin da za a yi kuma a yi insha Allah.
To ni me zan ce tunda kai ka amince? To ina nufin ni ma na amince.
Me yasa?
Ina na amince ne shi ne.
To alhamdulillah. To kuma sai wata sabuwar maganar da ban mita ba a baya, maganar wannan gidan da ta ce dama a gidan ma ba shine ainihin gidan da yake naku ba, kuma ta ce da zarar an kammala da abubuwan da ya kamata to akwai buƙatar za ku canja gida. To kuma amma ta ce nan din dama ana biyan ku kuɗin, ana bin ku kuɗin haya. To maganar da ta zo min da shi shine idan da hali tunda da nan ɗin kika saba kuma gashi a yanayin da ake ciki, ko kawai na biya cikon kuɗin da ake bi kawai sai mu tare a nan da ni da ke, tunda su gashi gaba ɗaya ba sa nan kuma ƙaramin ƙanin ku shi ma gashi baya nan. Me ra'ayinki akan haka?
To ai ba abin da zan ce sai dai in yi wa Allah godiya. Inda ka taso ka fi wayo kuma yau zai zama mallakinka. Ina nufin gidan mijinka.
To alhamdulillah ina ganin in dai an shirya kawai ai ni ko da daddare ma sai a ɗaura kawai tunda zaman haka ai ba shi da fa'ida ba ki shiga da ki ta zama a gida ba kowa ba.
To da daddare kuma.
A to ina zaki? Iyayenki ba sa nan. Ni ma ba wani kowa, ina ta wallan gari a gidan ni kaɗai haka nake buɗe nake abu duk sun yi tafiya. Mahaifina ba nan, baba ta gashi ta yi tafiya ba ta gari.
To.
To shi kenan an abin nan? To Allah ya sa mu dace.
Na ji matan kira.
To.
Assalamu alaikum. Mama, eh ya zo. Muna tare. To mama. Eh ya faɗa min. To amin mama. Amin. To shi kenan. Allah ya ban min ke mama. To sai an jima. Ta ce a gaishe ka.
To na amsa. To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin.
An riga an zama ɗaya ai. Ba matsala ai. Masha Allah. Za a yi aure da azumi kenan. Allah ya sa mu dace.
Usama, sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida, ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki.
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
To, Zainab, ina jin wai wani karin magana da Hausawa suke ta jiya ta jiya wai zabiya ta manta waƙa. Ya kamata a ce mun koma maganar mu ta baya. Tunda kin ga kusan yanzu komai ya riga ya daidaita, ko in ce ya wuce abin da muka sa a gaba, kuma mun kai ga gaci. Abin da ya shafi ɗan yayanki wato Ali. Gashi har Allah ya sa kuma a karo na biyu ya kuma fidda zaɓinsa. To ina ganin ni dai yadda na yaba 100% kuma na gamsu da irin tarbiyyarki da nagartarki, ba zan so a ce kin kuɓuce min ba. Don haka ina ganin idan ba damuwa ya kamata mu jaddada wannan magana, mu tsaida matsaya idan har kin amince a kurkusa a zuwa al'amarin nan.
Gaskiya ne. To dama abin da ya sa na ɗau lokaci ban baka amsa ba, ban ce i ba, ban ce a'a ba, saboda gaskiya ni duk abin da zan yi nakan zauna na yi tunani kuma na yi shawarwari da wa'anda suka kamata. To ina ga babu matsala in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Wannan abu ne mai kyau Zainab, domin sau da yawa duk abin da mutum zai yana da kyau ya tsaya ya tsaida ransa ya ga menene ya fi zama maslaha a kansa kuma ya shawara. Ni kaina na ji daɗin haka, kuma abin da kika yi abu ne mai kyau. Fata na dai kawai duk maganar wani ko ai ina ganin zuwa yanzu ya kamata a ce a tsakanina da ke ba wani abu da ɓoyayye. Kin fahimce ni ciki da bai, ni ma na san ki bani da kokonto a kanki. To ina ganin bai kamata a ce har yanzu kuma wai ana ce wani ƙarin samun fahimtar juna ko makamancin haka ba ko?
Amma gaskiya ni da ina so in ci gaba da karatuna, ko in ce in ƙarasa karatuna na zama likita, saboda gaskiya bana so na yi aure sai na gama karatuna na fara aiki.
Gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau, kuma ni kaina zan alfahari da hakan a ce matar da nake aure mai ilimi ce, gashi tana yin wani aiki na ceton rayukan al'umma. Kin ga dole in yi alfahari da hakan. Zan baki goyon baya 100% akan wannan ƙuduri naki insha Allah, baki da matsala da ni. Amma wani hanzari ba gudu ba, tunda Allah ya sa iyayena suna raye, bai kamata in yanke hukunci kafin in shawarce su ba. Ina so ki ɗan bani dama zan shawarce su akan wannan manufa taki. Abin da suka ce insha Allah sai mu zo a in ma ta kama a gidana zaki ci gaba da karatu, ni ba duk ba abu ba ne mai matsala insha Allah.
Gaskiya haka ɗin da kai ya sa ka ƙara burge ni, sabida har kullum ya kamata mu 'ya'ya mu dinga shawarwari da iyayenmu musamman akan abin da za mu gudanar a rayuwarmu. Hakan zai sa mu yi nasara saboda duk abin da babba ya hango ba kamar na yaro ba.
Amma na ji daɗi matuƙa da wannan kyakkyawar fahimta da na samu daga gare ki. Kuma insha Allah ma an ce duk wanda ya ba Allah zaɓi ba zai taɓe ba ko? To ina kyautata zaton insha Allah za mu samu kyakkyawan sakamako.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Kada in riƙe ki da yawa ko? Na san ba za ki rasa wasu 'yan aikace-aikace a ciki ba.
Gaskiya ne.
Sai yaushe?
Zan yi waya.
To ba damuwa. Na gode sosai, a gaida mutane.
Za su ji insha Allah.
Kaga dai Allah ya maka arziki.
Alhamdulillah.
Daga wannan ka koma wannan, daga wannan ka koma wannan. To, gida dai alhamdulillah ya yi kyau. Amma ni zan tafi. Ba zan zauna ba. Zan tafi tunda mahaifinka baya nan, ni ma zan tafi. Sai in ya dawo, na dawo.
Haba Umma, zan yi aure kuma baba ya yi tafiya, kuma kin ga bayan zai dawo ba, kuma Umma a ce ke ma ba kenan, to kuma wa na kama kenan?
Ba ka da matsala, tunda kana da waliyai a duniya, ai za su yi maka. Ai ba sai ka neme mu ba mu, ai mu ba ka neman mu. Saboda duk abin da muka ce maka ba bi kake yi ba, to ai kaga kuwa ai kana da waliyai a duniya. Saboda haka ni dai kan gaskiya ba zama zan yi ba, zan tafi abina duk lokacin da mahaifinka ya dawo, to ni ma zan dawo.
Umma, ai kowa nake da shi a duniya bai kai ku ba. Akwai wanda yake da sama da iyayensa. Umma, duk wannan abin da yake na san ƙarshen ta dai kawai bai huce dai maganar na kin aure Zainabu ba ne, zan aure wata daban.
Kuma abin da nake so ki gane, Umma, yanzu ita Zainabu fa tana da masoyi. Abokina Usama bin Laden, sun riga sun daidaitu, kuma na tabbata ita ma yanzu tana son sa. Kuma yanzu daga bisani ya ji cewar da can an bani na ki karɓa, kuma na je ne wani auren. Shi kuma lokacin da ya zo ya ce na son ta, kuma ni yanzu in da in kuma cewa yanzu ni zan aure ta, ai sai kamar an mata danguriliya ne an karɓe. Kin ga zai kamar an masa gida, an masa wurwuru. Kin ga ba zai ji daɗi ba, kin ga alaƙa ta da shi sai ta samu matsala.
Ali kenan. Ka iya kare kanka. Yau in an bullo ta nan, gobe ka bullo ta nan, jibi ka bullo ta nan. Aikinka kenan. Ai shi kenan.
Ni dai Umma, ba dan dai ka ai karanta ba da sai a janye abin nan, tunda na riga na yi magana da su, kin ga an sa musu rai, kuma a ce musu an fasa, kin ga ba za su ji daɗi ba.
Ka janye? Ba sai ka janye ba. Tunda akwai wanda za su tsaya maka a yi bikin. Allah ba da sa'a.
Mahaifinta yana can rai a hannun Allah, ba ma ya ƙasar gabaki ɗaya, dan ma an ci sa'a an samu ma wanda suke kula da shi ɗin guri ne mai kyau. To kuma na riga na masa alƙawari. Ba ta da kowa, yanzu aka bar ta rayuwarta sai ta shiga watan gari da riƙa tambal tambal haka da haka. To ina ganin kamar in aka yi auren nan, insha Allah, jin farin cikin cewa ma yarsa ta yi samu miji ta yi aure zai iya watsakar da shi ma murmure, ki gan shi ma ya dawo ma da wurwuri. To kin ga da tausayi.
Eh, haka ne. Sa murmure. Kai iyayenka ko su murmure ko kar su murmure, oho. Ai su kana tausayin su. Amma mu iyayenka baka tausayin mu. Tunda ko kana tausayin su, a je a sha lafiya, Ali. Allah ba da zama lafiya.
To na ji dai daɗi da Umma da kika yi addu'a, amma ba haka ba abin ai ba zai min daɗi ba. Ba kuma insha Allah ita Huwaila gaskiya ba irin Raliya bace.
Haka ne.
Tana da bambanci, za a ga bambanci sosai.
Gaskiya kan. Wai na ai ba za ta yi ba. Allah ba da sa'a.
Amin amin Umma.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan.
Idan kin shirya to sai in kai ki tasha insha Allah kafin kuma al'amura su abin nan za su saka da alheri.
Anti Zainab, wani abu yana bani mamaki.
Me fa?
Wallahi tallahi ina bala'in mamakin Yaya Ali.
Ke ni kwandama da kika yi maganar nan. Ni ko lamarin ya Aliko ba asiri a cikinsa? Azumi ne fa yanzu fa. Azumi na Allahu ta'ala, mutum ya ƙirƙiri aure ba izinin iyaye kuma duk ya ji ya gani ya ce ya amince yi zai.
Taurin kai irin na mutum shi yake damun Yaya Ali.
Ki gane Yaya Ali fa mutum ne mai biyayya, mutum ne mai hankali kuma mai ilimi, amma gaba ɗaya ya tarkata ya watsar. Ni na fi ɗora a asiri gaskiya.
Haba, haba Anti Zee. A ce duk wayewansa, duk iliminsa da irin mu'amalan da yake yi da mutane yau da gobe, a ce ya rasa wacce zai aura sai wannan yarinya?
Ke ba ma fa asirin ba ne ma, ni ma dai nake ɗora wani asiri. Ni na fi ganin ko rashin biyayyar iyaye ce ta sa Allah ya jarabce shi da aure-aure. Tunda auren ma ai jarabawa ce. Shi ma auren jarabawa ne, Allah ya jarabce shi da yawan aure, kuma in yayi auren ma sai aka yi rashin sa'a baya dacewa saboda baya bin iyaye. Yanzu fa ya Ali sai yanda yake so haka yake yi.
To ba dole ya yi rashin dace da mata ba? A ce mutumi da girmansa da komi nasa, amma bai isa a gaya mishi ya ji ba? Ai dole ya taɓara wallahi.
Aurensa.
Anti Zee, mu kam me za mu ce? Sai dai mu taya shi da addu'a tunda shi ne na gaba da mu, shi ne yayanmu. Ya za ka yi?
To Allah ya bashi tagari, kuma wannan karan in yayi Allah ya sa ya dace. Ai Ramadan ce, sai mu dage da addu'a.
Amin dan manzon Allah. Sha Allahu. To Allah ya kyauta.
Ikon Allah. Abin nan da ban mamaki. Huwaila. Haba Huwaila. A ce amarya guda kuma ta zauna ta juya baya tana ta fushi. Ai bai kamata ba a ce a satin farko na angwanci da amarci har a ce har an yi abin da kuma rai zai ɓaci a duka juya baya. Aƙalla dai a ɗan wayo mana ki ɗan ga angonki. Me kuma na yi Huwaila?
Ka sani fa, ka fa sani fa.
Me damuwar ki Huwaila?
Yanzu saboda Allah mama da baba a ɗaura aure na a ce ba wanda ya zo mu, sannan ka ce wani hankali na ya kwanta.
To banda abin Huwaila, na ga dai bikin nan da aka yi da ni da ke da saninsu da amincewarsu suka yarda da wakilai Su ɗaura mana aure kuma aka yi. Ta kuma me na damu a ciki? Ai kin gada da hali ai da suna nan. Mutanen da ba sa ƙasa ta yaya za ki gansu ko ba haka ba? Ke ki gode wa Allah ma da labari ki ta zuwa cewar mahaifinki yana ta ƙara samun sauƙi. Turan da Allah ya sa ya watsake kawai gida za su dawo ga baki.
Baiwar Allah ba miki bayani na ba ne?
Wace ce ke ɗin da za a yi min bayanin ki? Ina tambayar ya aka kika shigo min cikin gida kina wai ba a yi min bayani ba?
Wanda ya ajiye.
Bayanin me za a yi min?
Assalamu alaikum. Ah,
Na'am.
Umma. Sanda za. Ashe kin ƙaraso. Ai mun yi magana da Zainabu take ta ce min dama ai lalle lalle yau din zaki zo. To kuma kawai sai na ji aka ce min wai har ma an miki kwatance ma kin zarto gidan. Afuwa na so a ce ni na tafi da ke. Alhamdulillah na ji daɗi da kika zo. Sai kuma na zartar da kucir kucir ku a tsaye. Ya ba a zauna ba ke? Huwaila.
Yanzu wannan ita ce ka aura?
Ai da yake lokacin da aka yi biki kin ga ita bata nan bata zo ba. Shi yasa biki gane ta ba. Umma ce ba.
Ni an gaya min ne.
Ke Umma mahaifiyata fa nake nufi ba.
To sannu da zuwa, ko ba a yi min bayanin ki ba.
Umma ki haƙuri Umma.
Ali, wannan ɗin da ka sake aurowa Uwaila.
Na. Eh Umma ki haƙuri, na san dan bata gane ki ba ne. Inda ta san ke ce ai ba za ta yi miki haka ba. Kuma ita tana da matsala in dai ta fara bacci to in aka tashe ta to in kanta i buga kuma za ta iya sama da haka to amma dai yanzu tunda ta gane ke ce kin shiga cikin memory ɗinta ai ba za a sake samun matsala ba insha Allah.
Kare ta ne kawai kake yi in Ali, wannan ba wani bacci sai rashin mutunci.
Ki haƙuri Umma insha Allah ba wani matsala Allah yadda. Ai ni buƙata take dan yan kwanaki ki dan abin da Allah ya kake da dan Allah. Wani ki gane ki da gani. Bismillah bari in zo a shirya miki abin da za a shirya. Ko ina.
Awa, na ga ta kaina. To, eh lallai. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a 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 a'a. Sadiq.
Am?
Yau gani a gidan namu?
Dama ke kina nan? Shikenan sai kika guje mu? Ko dai samarin unguwan ne ba su yi miki ba. Kika tafi ki dan karce kala ki samu wanda zai dan nema miki matsuguni.
A'a kai ba fa na son wulakanci nan ba makaranta ba ne, wani irin me nema mun matsugunni kuma. Ana ai wulakanci ne daga zumunci sai ka fassara ni.
To ai gaskiya na faɗa. In ba haka ba me zai sa ki guje mu?
Yanzu ya aka ya karatun?
To an gaya miki wajen ki na zo?
To gurin wa ka zo a gidan nan? To
Gaya mata dai. Ta tattara komi da komi na ta bar mana unguwa, ba ta son zaman unguwan nan gabaki ɗaya.
da kai da ita kun haɗe za ku yi min taron dangi saboda na zo gidan nan kenan.
To ai ni ma na ga dan gidan nan ne. Ina ne ma na shiga a cikin gidan nan? Da Hajiya tana nan ma har ciki zan shiga in je in zauna a falo mu sha hira mu sha nishaɗi in kama hanya in tafiya ta.
Ka gaya mata.
To me a ciki?
Ke yaushe Sadiq ya zama ɗan cikin gidan nan?
Ƙwarai kuwa haka yake.
Gaya mata.
Me ya nufin ka?
Sai an gaya miki?
A sai an gaya gaskiya sai na ji. Iye?
To ke gaya mata.
Ai ba sai na gaya mata ba, kawai ka zo mu shigo ka san Hajiya ta san da zuwanka sai an jima.
La ilaha Sadiq ka lalace a bayana. A yanzu kai a cikin gidan nan har gori za ku haɗe ku yi min da kai da Zuwaira.
To ai gwanda ni na gida ne, ke kuma fa barin ma unguwar kika tafi wata unguwar ni ba za mu wuce in ba ki wajena.
A wai tsaya ba guri na ka zo ba ne dama? Mu tattauna maganganu. Tunda ka zaɓa jika ko dai banza na zama yayarka ɗan renin wayo. Sadiq! A shige ku.
Hello ƙawata. Amin wa alaikum salam. Ƙawata? Ai ni na ji daɗin kiran nan naki da kika yi. Kin san menene Mimi? Ai in gaya miki tun da matan nan ta shigo gidan nan na kasa samun nutsuwa. Aiki kawai nake ba dare ba rana ba ni da hutu fa ƙawata. Kin san ni da son in ji in huta. To kana gidanka a ina zaka huta in ba a gidanka ba? Habawa.
To ai shi yasa in gaya miki nake neman shawarar ki. Kin ga matan nan tun da ta zo, shi kuma jikinsa na rawa. Baba kaza, baba ai miki kaza, baba za ki ci kaza. In gaya miki sai na yi, sai ta ce ita tuwo take so, miya kuka, gobe ta ce a'a ita kunu take so, sai an yi kunun tsamiya, shi ma ta zo ta ce farau farau. To in gaya miki jiya jiya nan ya je ɗibo kaji, ya zo ya kawo. Huwaila, a yi wa baba fefe cikin saboda ta ɗan ci ta ji daɗi. Na ce to me baba? Na tashin gaya miki tun safe nake kicin na fefe cikin baiwa Allah nan da na kawo mata. Ni ba na son fefe cikin, ban iya cin sa ba, ni da ma mai romo romo aka yi min. Ina jin ki Mimi. Jiya min hanya. To ai ko in gaya miki ya ce wai a je a yi mata wannan mai roma farfesu. Hakan nan ya na iya na je na yi mata. Ni wallahi tallahi so nake yi ta bar gidan nan. Ba ni shawara. Allah. Ƙawata shi sa nake son ki Mimi. Ai ban yi asarar ƙawa ba mai gaya min gaskiya. To kin san me? Ni ma ga tawa dabara. Yanzu ba ta dage ta ce sai abincin gargajiya ba? Eh, to gida babu ne a fefe cikin ɗin shi sa ai. To shine yanzu zan tsara ta, kin ga zan mata fate-fate na tsaki, in sa mata zogale ko alayyahu. Gani da man shanu na a cikin fridge. Yawwa, ina da yajin daddawa. Idan na tashi yin fate-faten zan zabga masa wannan attarugun. Kin san ina wani tattasai mai dogo-dogon nan ɗan zagare ake cewa ko? Har da shi zan antaya mata ƙawa. Kin ga idan ta ci, ta sha wannan fate, ciki zai ruɗe. Kin ga sai ta wuni tana gudawa. Daga nan kin ga daga kanta za ta ce ƙauye. Yawa! Wallahi, ai zabga mata zan yi kawai ki ƙyale ni. Da ƙafafuwanta za ta bar gida. Habawa ƙawata. Salamu alaikum. To, ina zuwa. Zan kira ki, zan kira ki. Alaikum salam baba. Alaikum salam baba. Ya na ganki haka ko wankin kika taro ki kawo ki ce a yi? To mu dai gaskiya yanzu nan kin san ba mu da masu wanki a kusa sai an kai can waje.
A'a, wucewa zan.
Ina kenan?
Yau baƙo zai yi halinsa. Zan koma ita na fito.
To baba badda abinki baba, me ya faru zaki ce zaki tafi?
Ba komai.
Haba baba.
Ba komai.
Ai ba kya ce zaki tafi ba.
Ba damuwa.
Baba. Ko wani abu ne ake miki ne ba kya jin daɗi ki gaya min. Domin ni hakkina ne in kula da mahaifiyata, ke fa baba ta ce baba. Kin gani? Gwara ki zauna saboda yau ma baki sani ba. Na tanadar miki irin girkin da kike so.
Allah sarki.
Zan miki fate na alayyahu ya sha kayan miya, ya sha gyaɗa, ga man shanu ga yajin daddawar ki baba. Ki sha ki yadda ranki yake so baba ta. Ba ki da wata matsala. Kina ji baba? Dan Allah ne dai ki koma ɗaki.
Allah sarki. A gaskiya kin yi ƙoƙari. Amma yau na yi shiri zan koma gida. In mijinki ya zo kya gaya masa.
Baba ai ba a yi haka ba, kar ya zo ya ga ba nan kuma. To. Baba to ni to. Au ai haka baba. To baba. To shi baba ki dawo da Allah. Haba baba ta. Gaskiya Mimi kin bani shawara mai kyau. Ta tafi. Yawwa. Can da suka da. Na huta. An gaya miki da gaske nake yi. Ina cewa ki zauna. Da kin zauna da tuntuni. Masai an gaji da zuwa gurinsa. Ah! Tun da kika zo, na kasa zama sai ka ce.
Ni na ga bala'i da na je gidan yayanki.
Wani abu ne ya faru?
Wannan ziyaran da na kai musu dai. To wallahi ba dun kwana na gaba ba, wannan yarinyar da ta kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa Umma, shi dai yaya ma bashi da sa'an matan. Kowace ba ta kirki ba, shi wai sai yaushe zai dace ne.
Abincin nan idan ta tashi ni in rasa wani irin abinci take yi. Ta zabga masa barkono, na danga shiga bayan gida kenan, na danga shiga bayan gida kenan.
Sabida ba uwarta bace, mugunta ce ai Umma.
Taɗijin.
Daga ƙarshe ji na yi ta kira wace ce mimi ne ko mami ne ko waye. Suka danga kyau. Suka danga zance, sai ji nake ana sa mata a ciki tana ci da yaji, idan cikinta ya burkuce ta je bayan gida daga kin ganna nan sai na ɗauko jakana. Na zo na sallame ta, shi kanshi ma baya nan na bar gidan.
To ni sai in ma rasa, shi yaya baya bincike ne kafin ya auro mace ne?
Ke dashe ne kawai bai ba.
Sarkin kwashe-kwashe kenan.
Ai wannan yarinyar ta fi wancan.
A'a Umma, duk shedancin waccan matar.
A Zainab, gara ma da Allah ya sa biki je wannan gidan ba.
Umma ni yanzu ke yanzu a iya naki lissafin wace shawara kika yanke wa rayuwarsa ne?
Haba Zainab, ya za a yi ki tambayi Umma haka? Kawai ta tafi. Me ko wani shawara? Ta wallahi Umma ki je ya sake ta wallahi.
To in ya sake ta haka zai ci gaba da zama, ke sai ki ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ya ci gaba da zama shi kaɗai?
Sana, so nake ki bi ni mu koma gida.
Na?
Tunda kika bar gidan nan wallahi gidan ba daɗi yake mun ba. Kawai zama nake kawai. Hakan ne ma yasa na ɗauki jakana na je gidan. Ko za a ɗebe min kewa sai na je na tadda bala'i da ya fi ƙarfi na.
Shikenan Umma. Yanda kike so haka za a yi. Ni dai fata na dan Allah Umma ki haƙuri kada ki je kuma ki masa baki abin ya kuma lalace.
Har tausayi yake bani.
Ai dole Umma.
Kai, kai, ai ni na yanke ma ba zan ƙara zuwa gidan ba. Gara in zama na a nan.
Assalamu alaikum. Umma ki haƙuri. Ina neman gafararki. Ba na buƙatar tarjama dangane da abin da aka yi miki. Tun da na zo na tarar kin ɗauka yanki kin tafi ba tare da kin yi sallama da ni ba. Ina da yaƙini an miki abin da ba kya so. Kuma laifina ne. Bayan tafiyarki ni ma na ga abin da na gani. Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A'a muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su ba mu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba su san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To.
Saboda a samu dai an ma ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
Ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai. Tsaya kaman wata soja tsikama tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi aiki nan? Kin ce min gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da tana jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Eh saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh in akwai buƙatar haka insha Allah to in ya so Shikenan ina taɓo kun Allah yarda. Eh, to shikenan ayi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba, to ina ganin ba komai ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ai ban gane me kake son ka faɗa ba. Idan na faɗa yanzu ban ina da matsala.
Bai kamata ba dai, iyaye ai iyaye ne, ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa, mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗewa suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za sai ka ce ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba umma ta bace?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku, ka kira min ita ka ce za ku.
A to.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki hakura sai baɗi. Ja'ira. Wato ummar ki tafi umma ta ko? To ba ki ganta ba.
Ani ka cuce ni, na shiga. Umma fa, umma ta fa.
Wato rashin mutuncin kin na dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar, sai ka yi min bayani.
Sun hafa miki gandaren da ina nemo ina kami kina ci kina koshi, za su zo wato kar su zo. To uwar ki ce bata ba, Ja'ira.
Ni da wallahi a'a.
Kadan
Umma ta zaka ce min umma ta, ya sai ka bambanta ummanka daban umma ta daban, kawai sai ka
Za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in ga musu in ce har abada ka su karawa sai idan kin zo.
Ah, akan me? Umma ta ce fa.
Ko ummar wace ce?
Ah, umma.
Da kin zaci ta uwa ce, to uwar ki ce bata ba, Ja'ira.
Ah, wallahi ni.
Salamu alaikum. Wanda hakan ya tabbatar min da cewa wannan yarinyar ba zaman aure ta zai ba. Akwai abin da suka shirya a kaina yasa suka yi haka. To na gode Allah da yanzu abin ya faru da ni lokacin da Allah ya mun sutura. Ina mai tabbatar miki da cewa rayuwata za ta canja. Kuma mata gaba ɗaya ma ni yanzu na ma ji na matsa ma maganar auren. Ba ma na tunanin wata mace ma ni yanzu a duniyar nan. Na haƙura.
Ka gane gaskiya kenan. Abinda duk muke gaya maka kace sam kai baka gani ba. Ka je ka hau keken bera. Kaga kuwa ai ba mai bullewa ba ce.
Umma ki yi haƙuri dai dan Allah kake masa baki, addu'a zan ki ci gaba da yi masa.
Ai addu'a kullum nake yi.
Ki yi haƙuri.